To jama'a masu kallon mu, da fatan dai kun ji daɗin shirin Ra'ayi Daga Titi da ya zo muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa. Yanzu kuma lokaci ne da muka shigo da bakonmu. To Malam Yatawa.
To madalla, kunan Zanjasa, barka mara dawowa ɓangaren mu na Ra'ayi Daga Titi kenan da muka ɗauka.
Barka dai.
Yanzu kuwa mun riga mun shigo da bako, Comrade Bitako Umar, babban sakatare janar na ƙungiyar bunƙasa Arewa maso gabashin Najeriya, kuma mai magana da yawun ƙungiyar sake gina arewacin Najeriya baki ɗaya. Comrade, muna maka barka da shigowa cikin filin.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Barka da shigowa.
So kamar akwai batutuwa da dama da za mu duba kafin mu je ga ɓangaren mu na biyu, wanda za mu tattauna kan wato matsaya ko kuma ayyuka da gwamnonin baki ɗaya na arewacin Najeriya ke. Da farko akwai manyan labarai da suka fice a wannan safiya. Akwai yadda muka ga babban labari wanda shugaban kasa, wato shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, ya dakatar da shugaban hukumar rarraba wutar lantarki a yankunan karkara, wato Ahmad Salihijo, wanda aka zargi shugaban wannan hukuma da karkatar da kuɗi akalla naira miliyan 1,200 da shi da wasu manyan daraktoci guda uku na wannan ma'aikata. 1 biliyan 1 kenan, 200,000. Kasan Hausa suna cewa ba biliyan da Hausa, ba biliyan sai dai Miliyan 1000.
Malala.
Miliyan 1000 shine biliyan 1. To amma a Hausa sun ce ba mu da biliyan na lissafi. To kuma da kaga yadda aka ɗauki wannan, shin haka na da nasaba da ƙarancin wutar lantarki da za a ce yanzu ana fuskanta a Najeriya, ko an gano ita wannan hukuma ba ta aikin ta yadda ya kamata, aka yi wannan bincike aka dakatar da shi Ahmad Salihijo kan wannan badakala da shi da manyan wasu daraktoci na wannan ma'aikata guda uku?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko sai ka tambaya, tun yaushe ne muka so mu samu matsalan ƙarancin wuta a Najeriya? Duk wani ɗan Najeriya da mai hankali ya kamata ya tambayi kansa da wannan matsala. Sannan tambaya ta biyu, shi wannan Ahmad Salijo Ahmad ɗin nan, shekaru nawa ne a wannan cikin wannan ofishin?
yana Shugabancin
Yana shugabantar wannan wurin.
Gaskiya kan.
To kaga duka dai ana lilo ne cikin matsala. Wannan shine gaskiya.
To amma yanzu ba ka ganin kamar muna fuskantar sabuwar matsalar wutar lantarki?
Eh to.
Wanda kila shine
Rural electrification ne fa nashi, ba ma urban ba.
Yankunan karkara.
Yankunan karkara. Wannan agency ina wannan cibiyar nasu su ne su bunƙasa wutar lantarki cikin karkara.
A samu wadatattar wutar a yankunan ƙauyuka.
ƙauyuka, Wadatattun wuta a ƙauyuka. To birnin ma, Abuja ma kanta, ina ka ga wutar?
Nan Nan ba ku da 24 hours wuta.
24 a headquarters na Najeriya gaba ki the giant of Africa.
Ko awa 10 ma ba ma samun shi.
Awa 10 ba dalla. Mu je awa go kai, ka je dai awa 5 straight.
Gaskiya.
An Abujan nan.
Ba a ɗauke wuta ba.
Ba a ɗauke wuta ba awa 5 straight. Zai yi wuya. Watakila ko a Aso Rock ɗin.
Can yankunan shugaban ƙasa.
Eh. Aso Rock ɗin ma'ana inda nake nufin Aso Rock Villa ɗin inda shugaban
A fadar shugaban ƙasa baki ɗaya.
Saboda mu muna da wani ofishi nan Aso Rock.
Amma ba a gani ko satin da ya wuce
na wajen Asokoro, wajen ECOWAS. Wani lokaci sai ka zanna awa 2, 3, kai wani lokaci awa 5 babu wuta.
Ba wuta.
To ko ɓangaren wutar lantarki kamar yadda ake
To ka gani duk issue ɗin, menene issue namu a Najeriya? Ni kullum ina faɗa, da mai hankali da mara hankali, da kaso da kaki, shine muna da matsala na leadership.
Sosai kuwa.
Kuma akwai matsala na patriotism, kishin kasa.
Kishin ƙasa ya gudu cikin
Duk halayyanmu da ɗabi'unmu da halayyanmu, musamman shugabanni.
Shugabanni.
Saboda shi ba ne Adam, kullum ina faɗa, shi dama Allah ya yi shi da rauni. Allah da ya yi shi ya san yana da rauni. Shi yasa aka kafin nan ka zo duniya an yi ka ta uba da uba, uba da uwa ɗin nan tsaya tukuna su zamanto ma jagora, a reraya ka, a gina ka, sai ka kai munzalin mutum.
To amma me yasa
To wannan shine translation na leadership a gwamnatance.
To me yasa wasu ƙasashen ba mu ganin irin haka, sai ga wasu ƙasashen gurɓacewa abin bai kai haka ba, akwai tsaye wutar lantarki kuma ilimi, kamar yadda ka ce Najeriya giant of Africa, Afirka, ya kamata mu ci mu ga wasu 'yan ƙasashe na Afirka suna shigowa Najeriya karatu, suna shigowa Najeriya kanikanci, suna shigowa Najeriya neman ilimin technology, fasahar zamani da sauransu.
To
Me ya sanya babu hakan ma? Hasali ma wutar lantarki ta gagara a Najeriya.
Allah gafata malam, kullum in na zanna ina bibiyan Ababen da suke faruwa a Najeriya daga shekara 20 zuwa yanzu, sai ma in rasa kaman cewa ko cin abin daga iska yake bankaɗo shugabanninmu.
Ba cikin muke ba.
Kawai in ka zama shugaba ko minista ko shugaban kasa ko sakataren gwamnatin tarayya ko wani sanata, kamar akwai wata iska wanda take bankaɗo mutum, wannan natsuwanka da kimanka da hikimanka da basiranka na adalci da na shugabancin sai ta kaɗo ta tafi wani wuri na bana ganewa.
Hankalinka yakan biya.
Kana ganin shugabannin in aka zaɓe su ba su yin abin da mutane ke zaton za su dawo su.
Ƙwarai da gaske. Yawwa, ai ci dama kai da ni da kai da ba mu da makami, dama muna expecting kai shugaba ka ce mana bi haka, kar ka bi haka, kaza ɗinan za ka
Sosai kam.
A tsaya nan.
yi, a tsaya a nan, a'a ɗan gusa, daga lokaci kaza zuwa kaza kaza muke tsammanin ka yi a matsayinka na Najeriya. In makaranta za ka yi, ga ka'idodi da sharaɗoɗi da za ka yi. In noma za ka yi, kaza da kaza muke so ka yi, za mu baka tallafin kaza da kaza. To sai ka ga gabaki ɗaya absent ne. Ina
To menene shugabancin idan duk babu wannan abubuwan da ka
To ai shi ne matsalan,
Ba shugabanci.
lissafa na ke?
shi da ai rashin shugabancin na gari, ingantaccen shugabancin yake sa da ni da kai da su ɗin ma suke wahala, duka a wahalai muke.
Sosai, ba shugabanci.
Wai gari da yawa ma ya ci kansa.
Ai sau da yawa inda akwai shugabanci a kasan nan, da other neighboring countries ɗin da suna shigowa nan su zo su yi karatu. Amma kai za a baka shekaru 4, a ce course ɗinka shekaru 4 za ka yi. Sau da yawa za ka ga in ka shiga kawai ka ce to in ma na gama school ɗin nan, to Allah ya sa hakan ne. Amma ka ga mai course shekara 4, ka ga yana yin shekara 7 a makaranta.
7.
Kamar ni shekara 5 na yi course na shekara 4, shekara 5 na yi.
Kuma to mu koma batun wutar
Ba na mantawa kafin nan ɗan ɗori, ba na manta na yi Teachers Training College. Teachers Training College, lokacin da muka yi Teachers Training College, akwai malamai daga Philippines, daga Scott, India, 'yan Ghana suna karantar da mu. Sannan kuma suna zuwa karatu a nan
suna shigowa Najeriya yin kwadago.
Najeriya su yi karatu, sannan kuma suna zuwa su yi kwadago.
To
Mu yau professors namu, doctors namu, masana iliminmu su suke fita Kamaru, Togo, Ghana, Ghana nan su je neman kwadago.
su suke fita sosai. Kenya.
Kuma mu giant of Africa, Allah ya ni'imanta mu, ya wadata mu da arzikin kasa.
Kuma batun lantarki ne yana da ɗaukar hankali, ana ta ci gaba da kokawa. Za a ce ko yanzu zahi ne da yayi yawa shi yasa can National Grid, wato babbar cibiya ta samar da hasken wutar lantarki ta ƙasa baki ɗaya, ba ta iya ba da adadin wutar da 'yan ƙasa ke buƙata a rarraba. Ana ganin kamar cikin sanyi ana ɗan samun sauƙi, duk da haka dai ba a ce akwai tsaye wuta.
Eh to, wato in ka lura, ka san shi ɗan Najeriya adventure taker ne in zai yi wani almundanansa. In ka lura for the past, mu ɗauka dai kusa kusa, for the past 7 years or more, duk lokacin zahi sai a ce ma a'a, ruwan Kainji ne ya sauka, a'a, national grid ya zabge, ka
Ya sauka. Ya faɗi.
Ya yi ƙasa.
gane?
Eh.
To in hakan yake faruwa, to ya faru ne sau ɗaya.
Sosai.
Yanzu advantage taker suke taking advantage na wannan.
An samu malaba kenan.
Kawai bas. Ka gane? Saboda it is expected that okay, wannan scenario din ya faru a so so time, so sai ka ɗauki measure, ka ɗauki lokaci, ka yawwa, ka ɗauki measure na coping wannan, na dakatar da wannan matsalar, saboda lura da cewa ana buƙatan wannan wutan don cin gaban kasa.
Ya taɓa faruwa. Measure sosai kam, abin da ya kamata kenan.
Ba ɗan Najeriya kaɗai yake Najeriya ba fa, kar ka manta. Akwai diplomats, akwai manyan 'yan kasuwa.
'Yan ƙasashen waje.
Yanzu ka duba tukuna, shugaban kasa ne fa yake ta fita, ya kasa nutsuwa tun zamanin Baba Buhari zuwa yanzu Tinubu. Sun kasa nutsuwa, kullum a waje suke fita, wasu suna zuwa suna neman investors,
Neman
Suna ne.
suna farautan 'yan kasuwa su zo.
investors. To ta yaya za a samu investors ɗin?
Ya za su zo? Kai baka zanna a gidanka ka kifin gidanka tight ba, ka share gidanka, ka kimsa gidanka yadda za a yi sha'awa. In dai ka kimsa gidanka, ai you don't need anybody to tell you.
Wani ma zai buƙaci shigo kenan.
Sosai kam, da kansu za su zo.
Ko ƙwarai da gaske, yadda ka kimsa gidanka, ka already ka yi advertising, amma baka kimsa gidanka ba, ba wutar
Sosai.
To ko kana ganin hakan shi?
lantarki, ba tsaro, ba sannan kuma kana zuwa kana faɗa, ka faɗa musu mai Bayan fa suna da ido.
Suna gani kuma.
Kwanan nan da shugaba Tinubu ya ce zai je Qatar, da daga farko sun ce ma ba su Suka ce sai daga baya suka zo suka ce ya wannan abin ya zo maka mutane sun
Ba sa buƙata. Ita ai ka san shi ita harkan mu'amala ta diplomasiya, sun ga cewa in sun dan gule shi haka din, Watakila za a dan samu matsala, tunda dai su ma dai suna da investment da su sauransu a nan, bar dai su dan buɗe masa ƙofa a je a haka, wai dan kauye ya cuci dan birni, ka gane?
Harkokin ƙasashen waje. Dan Birni ya cuci dan ƙauye.
A dan kauye da ya cuci dan birni, ka gane? A je a haka, ka gane ko?
Amma
An buɗe ƙofa, okay, so Nigeria ne giant of Africa, okay, suna da solid mineral resources, suna da kaza, suna da kaza, okay, we can take advantage of this and take advantage of that. Kuma MOU, duk wani harka da za a yi MOU, in muka yi collapsing a nan fato za mu kama ku a nan.
Sosai.
Dole sai an rattafa hannu, an sa hannu.
Eh, to amma ni issue na kullum ina faɗa, for those who want to listen to me, ina faɗa, it is expected da shugaban kasa, lura da yanayin da muka samu kanmu a kasanmu na insecurity, number one tukuna insecurity.
Sosai kam.
Shi yasa wasu ke ba su son zuwa ƙasar.
Yawwa, insecurity na number one, mu tsaya mana. I was expecting Tinubu zai tsaya zanna a Najeriya shekara ɗaya tukuna, bai fita ko ina ba.
Akwai batun tsaro da za mu taɓa nan gaba kaɗan. Maganar lantarkin nan, ya ka kalli kamfanonin da aka ba su rarraba ta? Wani lokaci sai ka ji gwamnati ta ce ai lahin discos ne, wai kamfanoni da ake ba su rarraba cikin unguwanni da garuruwa da mashiyoyi suke da lahin ba su rarraba wutar lantarkin. Shin wa'annan kamfanonin da aka ba, me yasa ake samun saɓani tsakaninsa da gwamnati? Gwamnati sai ta ce a'a, tana da wuta wadatacciya daga cibiyar wutar lantarki, amma wai kamfanoni ba su rarraba ba cikin unguwanni.
Shin sai ka tambaya wa'annan kamfanonin, akwai sharaɗo da ka'idodin da aka gincika musu
na yarjejeniya?
Na yarjejeniya, in ba ku yi kaza ba za mu muku kaza. Sai a tambaya, ba za a rasa hakan ba. Akwai National Electricity Regulatory Agency, menene aikinsu? Ba su ne overseeing bodies ba?
Ita ke lura da sa ido.
Eh, ina suke, ina suka tafi? Sun ɓace da ake samun matsala haka? A za ka gani
To Amma kamar ƙasar Masar, Egypt, an ce tana da megawatt ya hituma 50,000, kuma wanda take da shi
abu nan. Malam, wa'annan kasa ne fa, mutane ne suna bin ka'idodi da sharaɗoɗi, kuma sun san abin da Balarabe ke ce hukukin insan, sun san darajan bani Adam.
Amma muna an ce har yanzu
Mu kusan nan Yancin bil'adama kullum mu a nan a wahal da kai talaka.
'Yancin bil'adama.
A dinga taka ma 'yancinka.
A dinga taka ma yancinka, a hana ka walwala, sai an kura ka kaje bango, sai a zo a ce ma bare za a baka palliative. Kaga an gama da kai.
An gama da rayuwarka.
Kawai Miskini ne kai kawai kullum.
Tallafin yunwa ma ta kama.
Yawa, ta rikita ka. To duk inda aka kai kamar zaka rushe, sai a zo a ciku ga dan kofin sha'i da biredi don ka farfaɗo, na kwana biyu ka
na kwana 2 ko kuna.
Iya abin da ake bayarwan kenan ai.
farfaɗo.
To kuma me hakan ke nufi?
Ba shugabanci. Kuma sai ran da muka taso muka amince, eh lalle za mu tsaya mu zamanto 'yan Najeriya, 'yan kishin kasa, za mu yadda, mun yadda za mu gina wannan kasanmu, mun yadda za mu bi sharaɗoɗi da ka'idodin kundin tsarin Najeriya a matsayinmu na 'yan Najeriya, to ba za mu fita daga cikin wannan rigingimun ba, sai dai a riƙa zuwa.
Sosai.
Amma kuma fa za mu fita.
Kamar bari mu leƙa batun wannan rahoton na Oronsaye, wanda ke da manufar a haɗe manyan ma'aikatan gwamnati waɗanda suka yi kamancece da juna wuri guda, duk gwamnati ta rage yawan kuɗaɗen take kashewa wajen tafiyar da harkokin gwamnati. Mun ga gwamnan Zulum na jihar Borno ya fito ya koka da wannan tsari, inda ya ce kada a haɗe wannan jami'ar sojoji ta ƙaramar hukumar Biu da ke jihar Borno da cibiyar horar da sojoji ta NDA da ke jihar Kaduna, wanda ya ce in aka haka nan kamar akwai matsala. A taƙaice, me ka fahimta game da rahoton shi na wannan Oronsaye, kuma ya ka fahimci shi kokawa da gwamnan Zulum ya?
Eh to, gaskiya a taƙaice ni ra'ayina, shekara 12 omo shi wannan Oronsaye report ɗin nan aka yi shi. Kuma shi kullum the society is dynamic.
Yana ƙara canza.
Yana ƙara
Sosai.
Yana ƙara girma ko.
canzawa ne. Demand yana fitowa, sabbin demands. In to me, in har wannan FG, federal government, gwamnatin tarayya za ta adapting wannan, ya kamata a yi reviewing wasu abubuwa a cikin tsare-tsaren da ya ce a yi reviewing. Yanzu misali an ce za a rage cost, za a yi merging wasu ministry, wasu agency da sauransu don a rage cost.
A rage kashe kuɗi.
A rage kashe kuɗi.
Sanatocinmu, National Assembly namu kaɗai kaɗin da suke haɗewa a kasan nan.
Sosai.
An ce kaso 30 cikin 100 su kaɗai ma.
Su kaɗai nan mutum 109 ko da takwas
Sanatoci.
Yes.
sanatoci, can kuma 300 da nawa?
109. 319 ko.
Kasa da mutum 500 suna haɗe kaso 30 na budget, kasafin kuɗin Najeriya na sama da mutum 200 o mutum 200 kaɗai.
Na mutum miliyan 200.
Ga mai hankali, me ya kamata yi? Sai a rage cost. To shi shugaba Tinubu da ya taho a wannan karo ya kawo wasu special SA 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 sun kai goma sha nawa, wanda ba taɓa yin haka a tsarin na tarihin shugabancin Najeriya ba.
Masu yi ma shugaban ƙasa hidima.
Shi masu ma shugaban kasa sun kai nawa? Goma sha nawa ne expenses ɗin su? Kuma kar ka manta fa akwai ministoci fa.
An ce wajen 48 su.
To menene aikin ministoci? Akwai chief of staff na shugaban kasa.
To kwamar kafin kai nisa, akwai Femi Falana, shi ma babban lauyan nan ya ce ai Ya ce rahoton ya tsufa, ya zama tsoho.
Ya ce it's outdated. Ya tsufa, shi ne ai magana da muke. Shi karan kansa ya ce ya tsufa, kuma hakan ɗin ne.
Yanzu duniya Najeriya
Sannan kuma kaka manta an zo kuma yanzu an kirkiro wata cibiya, South East Development Commission, wanda ta Senate suke faman approving. To who is fooling who?
su 2000 is in yanzu.
Ga kuma North West ita ma Development Commission is on pipeline.
North East sosai, North West ne.
South West Development Commission is on pipeline.
Niger Delta.
To yanzu sai a zo, to yanzu sauran North Central kenan ko?
Wato ni lura na sauran North Central, ni abin da nake hange, I'm sorry to say but I have to say it, kowa yana creating wani colony ne wanda zai zama champion ko coach na wannan colony, ya yi haɓaka, ya bajinta, shi ma ya riƙa tasan national cake din at the detriment of the masses.
The masses. Mutanen gari.
Madadin a ce Najeriya kawai baki ɗaya, sai a yi ta ƙirƙiro ma.
Ka fahimta? Ana cewa za a rage, sannan kuma ana ƙarawa.
Ana ƙarawa musu.
Ka duba wani complication. Sannan kuma zo maganan university ta biyu ɗin nan. Ai akwai dalilin da aka siting university, Army University na biyu ɗin nan. Kar ka manta ni ne spokesperson na abu na secretary na North East Development Association.
Association. Cibiyar bunƙasa yankin arewa maso gabas.
Arewa maso gabas. Menene matsalan da muka ƙoƙari a kawo North East Development Commission? Lura da yanayi, mun samu issue na insurgency, insecurity, wanda ya haɗe mutane sosai, ya rusa tattalin arzikin shi a arewa maso gabas
Insecurity.
Kasuwanci.
da kasuwanci, duk wani tattalin arziki an rusa shi.
Noma.
An mayar da mutane hopelessness as a result of insurgency. Insurgency na kuma sun raba, sun ce boko haramun ce.
A je a ilimin boko.
A je a yi ilimin boko haramun ce a addinance, wanda ba haramun ba ne a addinancin.
Su a tasa fahimtar ke.
Sabida akwai maganan da manzo sallallahu alaihi wasallam ce, lesal fakara ba da ilmu, babu talauci yayin da ka samu ka ilmantu.
Bayan kayan ilimi.
Bayan ka yi ilimi, ka fahimce ni? So wannan jami'a ɗin nan za ta co-opting ɗalibai bayan an yanta su daga secondary school, za su zo samu hurumin shigan jami'a, a yi training ɗinsu, su masu zamanto ma'ilmanta,
Ta shiga aikin soja.
Ma'ilmanta.
wanda zai yi wuya in mai ilimi ne a je a ɗauko shi, a yi co-opting nashi, a ba shi bindiga, a je a ce je ka kashe ɗan uwanka ko babanka ko kanin babanka, ko kuma ka rusa garinku da ta abin nan
Ba shi bindiga. Garinku baki. Ta haife ka.
Ta haife ka, ta karantar da kai.
ta haife ka, ta rene ka, don tana expecting kai ma ka yi putting wani positive impact.
Sai ka je ka sa bindiga ka kashe kowa.
Sai ka sa bindiga ka rusa al'ummanka gabaki ɗaya.
In an samu ilimi haka ba.
Ka gane? In aka samu ilimi zai amfani. Mu muna expecting ma a North East development, a North East sub-region, muna expecting more universities ma if possible.
Sosai.
Kuma wallahi ma bari in faɗa maka, not only in North East, muna buƙatan ingantaccen ilimi a Najeriya. Status quo na ilimi.
To kana ganin ilimin yanzu a Najeriya ya taɓarɓare ne ko?
Akwai wani professor Mazrus Ali Mazrus, I think mutumin Kenya ne. Wata rana da ya zo Najeriya, University of Jos precisely, zai kaddamar da wata kasida. Ya ce Nigeria is a reservoir of knowledge in Africa.
Sosai kam.
Kuma hakan ɗin ne.
In ka tafi ƙasashen Turai, in ka duba yadda 'yan Najeriya suke performing.
Suke aiki sosai.
Amma kuma a nan ba ka ganin ilimin namu a zube kuma tana amfani a nan kasa Najeriya, sai dai ka ga gurɓataccen side ɗinta.
Koma bayan kawai za ka gani.
Kuma bayan za ka gani, amma in ka fita waje za ka ga ci gaba isaro ne.
Shahararrun mutane, zaratan mutane masu ilimi 'yan Najeriya a wasu ƙasashen duniya, amma nan gida Najeriya.
Amma nan gida Najeriya, ko da shike akwai ni professor kuma masanin ilimin da muke hira da shi wani lokaci, wanda ba zai ambaci sunansa ba, yake cewa ai matsalar Najeriya shine za ka je ka yi ilimi ka zama professor ko doctor, ko kuma ka je ka yi training ka zama army major general ko wani abu, sai an baka makami, sai a je a laka baka da wani boka. Bokan zai ce to in ka shigo office ga wata fayil kaza, ko kana neman senator ko wani kaza, kana da wani shahararren boka wanda shi ilimin bokon ma ta gagare shi, in ji Robert Mugabe, ya zama to defeated, drop out ne a makaranta. Kafin je ni ya je koma aikin native doctor. Shi ne zai remote control ɗinka. Yau in ka shiga office akwai fayil kaza ko kuma akwai mutane kaza za su zo wajenka, kar ka yadda ka yadda. Kuma haka ɗin ne, kana shigan office ka ga wannan scenario, sai ka ga kai ka yi adapting, ka yi applying, ka bar ilimin ka kai.
Sai kam.
Ka yi adapting wani jahili.
Shi yake
Ya ce to matsalolin nan shi yake wahal da yan siyasan mu, shugabannin mu a nan kasan. Kuma duk na lura na ga hakan din ne to some great extent.
Kana ganin kamar sauran ƙasashen Afirka yadda ake hamma da ƙasashen duniya, ake ganin shugabanni na bin bokaye suna a nan Najeriya, kayi wannan nazarin?
A to baka gani?
Ya aka
Kai baka san da mana kai nazari ka gani.
Kai ya aka ka gane haka?
Ya ba kai ba zan gane ba, ni dan Najeriya kuma a Najeriya nake sama da shekara 50 ina siyasa.
Kana ganin
Na yi aikin gwamnati, na fara karantarwa tun 1988. A 1988 zuwa yanzu shekaru nawa?
30.
30 da kusan ana neman da shida.
Da shida kusa.
Kana ganin
Karatun an yi har digiri ta uku. Gabaice ne. So mun san abin da yake tafiya a kasan nan, sai dai kawai mafita kawai muke nema.
Sosai.
Mu tattara hankulan mu wuri ɗaya, mu yi abin da ya kamata.
To kana ganin yanzu ko za a haɗa wasu ma'aikatan, bai kamata ita wannan jami'a ta biyu ba?
A bai kamata ba.
A haɗe ta da
Ai mun muna buƙatar more universities.
Masu
Muna buƙatar wasu abin nan institutions kamar of technologies Yawa, Technical schools wanda za a je a training yara craft work, hand work, muna buƙata.
na ilimi masu zaman kansu.
Sosai kam.
To shi yanzu haɗa wannan ma'aikatan gwamnatin, kana ganin yanzu za a yi ma kitso da kwarkwata ko za a tafka kuskure?
A tafka kuskure ne, amma ni ina so in za a yi sai a yi la'akari, a yi reviewing, ba wai kawai za zo A sake dubawa, a yi reviewing din su, a yi merging wasu.
A je a sake dubawa. Wasu kuma ma da
Yanzu misali civil defense tana nan, Nigeria Police tana nan. Me aikin civil defense? Me aikin Nigeria Police?
Gaskiya.
Ga road safety. Road safety da tana ƙarƙashin police, Nigerian Police ne, wanda ya kamata a maida ta ƙarƙashin Nigerian Police. Civil defense ita kuma a maida ta ƙarƙashin Nigerian Police.
Duka su riƙa Policing.
Yawa, ka gane, su riƙa policing kasan. Wannan tana da unit ɗinta, wannan tana da unit ɗinta, headed by the IG of police.
Sosai kam.
Ka fahimce ni?
Ga kuma unit head da za a yi musu.
Yawa, a yi merging ɗinsu.
Duka su riƙa kai rahoto ga IG.
Yawa, su riƙa kai rahoto ga IG, a yi structuring ɗinsu mai kyau.
Ga ICPC.
Overhauling system ɗin.
Ga EFCC.
Yawa, ga EFCC. Ka gane ko? So wa'annan ma'aikatan a yi merging ɗinsu, in aka yi merging ɗinsu sai a yi cropping ɗinsu ba, amma ba wai duka ba, akwai wasu da ya kamata su zama to so independent ɗin.
To sai ɓangaren fadar shugaban kasa, wanda ake ganin kamar nan ne laujen cikin yawan ministoci, yawan masu ba da shawara, yawan presidential committee, kwamitin shugaban kasa kan kaza, kwamitin
Maganar presidential aides, to me ni bata taso ba. Ina an rage power na ministers, accessibility na ministers to Mr. President an rage su.
Su kai mai kukan ministry, manyan ma'aikatan Najeriya.
Minista ya kamata kana representing jiharka. Kowanda jiha fa is law ne na Najeriya, kowanda jiha tana da representation a Federal Executive Council. Fake. An je an kago wani mataimaki presidential aide wanda shi ya sha gaban minista.
Minista.
Shi ke ganin shugaban kasa da
Shi yake ganin shugaban kasa duk lokacin da yake so. Minista wanda yake representing ministry, a whole ministry.
Ma'aikata ta kasa baki ɗaya.
Ta kasa ga baki ɗaya. An yi creating wata stumbling block.
Tsakaninsa da minista, shugaban kasa, wanda ya kamata straight ne, shi bai da wani abun nan.
Za ka kai sakonka.
SG.
Shi minista ma sai ya kai rahoto ga sakataren gwamnati.
To.
Shi ko mai ba shugaban kasa shawara kai tsaye ke ganin shugaban.
Kaga ne. To kaga wannan bureaucracy din ni to me is not Outdated ne, baya, is not in line.
Shi ma outdated ne. Ya
Is not in conformity with the contemporary society.
Bai daidai da wannan
Bai daidai da zamanin ba, yana wahal da mutane. Ka fahimce ni?
Amma kuma kamar ku masu kungiyoyi na ci gaban jama'a kuma 'yan fafutuka.
Mu ai kullum muna faɗa musu, mu amfanin mu kenan, we are catalysts of development. Mu yan civil society, we are catalysts of development. Mu kullum duk inda muka
Amma kuma mafi yawanci da an ji kuna ta sai a ce a ko neman.
Eh, wani ma sai ma lakabi ya ce dan yunwa ne. Yanzu ka gani, kaga dan yunwa, wani ya ce dan yunwa ne.
Kuma tunda ba a yanka
kuma wahala Ya sha kwana, ya faɗa kwata.
Ɗan maula ne.
Kuma ba ku sa manyan shaddoji da agogo na miliyan irin miliyan 1 na miliyan 2, ko shi yasa ake
To don me za ku sa? Ba mu da shi. In muna da su ma mun san muna taimaka ma al'umma.
Sosai kawai.
In muka samu, mu namu na kowa ne.
Na jama'a ne.
Na jama'a ne. In ka ji mutum kamar shi fa ba ta kansa ba.
Ta kowa ne.
Ta kowa yake.
To kamar mu duba batun wato yadda aka sace mata kusan 300 da wani abu, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce, bayan wai suna zaune a sansanin 'yan gudun hijira a jihar Borno, suka ta yi daji wai neman itace, kuma sun ce wai neman itacen da za a zo a yi girki, saboda sansanin da aka ajiye su ba wadataccen abincin ma.
Borno, Ba wai su yi girki da shi ba fa. Suna zuwa ne. Da farko da zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abun takaici ne, abun Allah wadai ne, sannan kuma abun kunya ne, sannan kuma bai dace hakan nan ta faru da wa'annan miskinai ba, saboda miskinai ne, suna IDP. Menene IDP?
Sansanin gudun hijira.
Sansanin gudun hijira.
Dama an kore su daga gidajensu.
Dama an kore su daga gidajensu, mallakarsu.
Mallakansu.
Sun ratasa yan uwansu da wasu iyayensu, wasu mazajensu, duka gashi nan dai sun rasa ga baki ɗaya.
'Ya'yansu ma.
Marayu ne a kasarinsu a nan gudun hijiran. Sannan kuma muna da agency, muna da hanyoyi da yawa wanda gwamnati take kai masa taimako, amma wai a report matan nan da yara ƙananu cikinsu suna zuwa daji su ɗebo itace su zo su saida a gari saboda su samu additional
Ɗan canji.
Abinci.
support. Abinci tukunna suke magana, ba wai jari suke nema ba, abinci. Ba su fi ƙarfin abinci ba.
Ko a gyara wurin.
Muna da North East Development Commission, wanda ita ne commission ne wanda ta ɗauki, take da responsibility na rehabilitation, reconstruction and reconciliation na wannan shi'an. Kuma akwai biliyoyin kuɗi wanda ake tura mata don ta ɗauki niyya abin nan, nauyin matsalan 'yan gudun hijira.
'Yan gudun hijira.
Amma su suke zuwa daji su ɗebi itace. Kuma akwai program na training IDPs da kuma gajiyayyu, our teaming youth da ba su da aiki, suna da program ɗin musamman wanda za su training nasu sana'o'i a wannan shi'a namu na arewa maso gabas. To tambaya ita ce, ina program nan, ina ta yi, ina suke da ba su je suka yi capturing 'yan gudun hijira ɗin nan?
To wasu na ganin ita ma wannan hukumar kawo ba ta aikin ta ta yau hukumar bunƙasa.
Da tana yi, da waɗannan bayan Allah za su shiga daji suna ɗebo ice suna zuwa suna sayarwa 500, 300, ba ma mai sayi itacen 1000.
Da ba kwashe su ba.
Wallahi itacen 1000 mutum ɗaya ba zai iya ɗaukan ta ba.
Sosai fa. Ba abin da zai ce maka sosai.
Ni mutumin Taraba ne. Itacen 1000 mutum ɗaya ba zai iya sayanta a Maiduguri ba. Sai ka yi sawo biyu kafin ka samu itacen 2000 da za ka sayar da shi a 1000. Kana fahimta? A can garin masara nawa ne? 2000 ne da ɗari, naira 200 tiya.
Tiya guda.
Tiya guda. Kafa nawa zai tafi dajin ya zo ya samu 2200? Kaga sun shiga cikin matsala. Muna da rahoto, muna da masaniya cewa security agency suna faɗa musu kar ku yawan shigan wannan dazuzzuka saboda hatsari. To amma malam, shi bani adam fa dole zai ci.
Su kuma suna zuwa neman abinci.
Dole zai nema.
Dole za ka ci.
Dole sai ya ci abinci.
Dole, whatever means, dole sai kai taking wannan risk. Lokacin da ma in ka shiga yanayi ba za ka san lokacin da ma za ka shiga ka za ka ɗauki wata mataka, za ka ma manta akwai hatsari tattare da kai.
To ko hakan na da alaka ma da fasa gidajen abinci, rumbunan waya hawa da tara motoci?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
An ce kwanan nan ana tara motoci.
Ɗibo su taliya sosai.
Ai dama akwai wani masanin ilimi, Aristotle, yana cewa extreme poverty Brings crime and revolution in the society.
Gashi muna gani yanzu.
Matsanancin talauci yana kawo rashin kwanciyar hankali da hargitsi a
Gashi muna Hargitsi a kasa.
Ƙasa.
Wanda kullum muna faɗa, muna baiwa particularly gwamnatin da muke ciki yanzu, gwamnati ce wanda jama'a sun yi dodo, sun yi tururuwa, sun fito sun zaɓe ta, sun nuna mata so da ƙauna. Muna ba su shawara duk policy da za su fitar ya zama to friendly, masses friendly policies.
To yanzu kuma kamar wanda zai taimaki rayuwar talakawa.
Talakawa.
To amma yanzu ana ganin tsare-tsaren gwamnatin sun yi hannun riga da
Da talakawa. Talaka na can.
Tsare-tsaren gwamnatin.
Nage can yana favoring capitalist.
'Yan jari hujja.
Yan ruling class kenan, ka gani. To amma kuma fa in aka ci gaba da haka, ana su ne suke za su zungiri wannan revolution da shi Aristotle, masanin philosopher ɗina, great philosopher na yake faɗa.
Wato tura ta kai bango ke.
Tura in ta kai bango bai da kyau.
Sosai.
Ba ma fatan haka. Don haka muna jawo hankalin gwamnati. Ni dan APC ne, ina jawo hankalin gwamnatin APC wanda na zaɓa, wanda ni ina chieftain ɗinta, ta yi la'akari da duk wani tsare-tsaren da za a yi a taimaka ma talakawa. Kara tura ta je ta kai bango. Wannan shine gaskiyar magana.
To amma kuma hakan ya zama dalili, kamar cikin minti 1 ka ba da bayani na jama'a su tara motar ɗaukar abinci ta ɗan kasuwa, su ce an kwashe spaghetti, an
Malam, fi sabilillahi, ya ba za ka yi ba? Ka yi sati misali baka samu ₦1,000 ba, wani ma ba sana'a. A Abuja nan fa muke gani akwai wani abun da yake faru Abuja nan, abun takaici. Yaran babura masu haya da babura, za a zo a ƙwace babura.
Baburansu,
500, 1,000, 200, 300. In aka tafi murkuce su za a yi fa. Baburan nan baka saye su 500,000.
Har miliyan 1 ma
Har miliyan 1 ana sayan boxers ɗin nan. Amma kuma ga jami'an tsaronmu, ga 'yan sandanmu, ga civil defense namu, ba suna wani yana zama a masaka, yana tashi ya zo aiki a Gwarinpa, wani ko Gwagwalada. Fi sabilillah, in aka karɓi baburan nan, a je a ba su mana, sai a sa musu a'a Nigeria Police Staff, a'a civil defense kaza, a yi kaza.
A yi masa rajista.
Kaza. A mata, a ba su. Kaga an alleviate musu wani raɗaɗin transportation ko da zuwa aiki. Amma wai sai a je a murkusa. Ni ban gane wani irin policy ne muke da shi a kasan nan ba. Muna cewa mutanen mu muna cikin wani watan yanayi na wahala, muna cewa mutane ba su da aikin yi, muna cewa muna akwai hunger, level of poverty is high, is more than 20 ne ko 30 percent, ya kai inda ya kai, fi sabila.
Talauci ya kai inda
Sannan kuma zaka karɓi dukiya, sannan ka je ka Ka yi wasting ɗinsa.
Kamar ku sashi.
Ni wannan policy na baya mu.
To kamar
Kuma kamar yadda ka ce, ka ga buhun abinci, tirelan abinci na tafiya na wani mai kuɗi ne, dai dama a wadata yake.
Amma ɗan kasuwa ne shi.
To ai business ne.
Dan kasuwa ne, amma yana cikin wadata.
Ne
Kai gwamnatin kuma da kake sa rai zai ma mafita, zai ma gata, ta barka ta ce, in ji Balarabe, dabbar halk, ka je, you are on your own. Kai kuma fa you must survive, survival for the fittest. Charles Darwin ne wannan theory din, 325 BC, ya ce survival for the fittest, eh? The strong feeds on the weaker ones.
Gaskiya kam, abin da yake faruwa kenan. Mu ne za mu yi aiki, amma kuma
Ga gani, dole ne za ka survive. In ka ga ɓarawo ba sai zai in ya ganka kosheshe zai tinkare ka?
Shine
Sai ya ganka lage-lage, ai kai ma ko macuci Sai ya murkushe ka, ya abin nan.
Sai ya murƙushe.
Kalmar monkey dey work, baboon dey chop.
Ka gani? So wa'annan abubuwan din not until fa, unless and until gwamnati ta tsaya kai daka, ta nuna patriotism ita karan kanta, transparency.
To ina takin jiha.
To alhamdulillahi, ba wai ba su da dabara ba ko kuma abin nan ba ko babu hanyoyin ba. Suna da dabara, suna da hanyoyi, amma bai zamanto matsalarsu ba ne.
Amma gwamna An ce gwamna shine chief security na jiha.
Ba wai al'umma ba ne. Yawa.
Chief security kawo ya hada da tsaro da ilimi.
Saurare da kaji. Ai muna da Muna da three tiers of government a Nigeria. Muna da local government wanda take kusa da al'umma, masses, talakawa. Sai muna da Jihohi, state government, sai muna da federal government.
Jihohi.
A wannan tsarin ba wai an yi shi ne cikin duhu ba, an yi shi ne don a kawo walwala.
Gwamnati kusa da talaka.
Wato abin da Bature ke cewa collective force ne ke.
Kuma closer abin nan a kawo services closer to the masses.
Mafi kusa.
Ka fahimce ni? Amma I must observe, zan la'akari da ababen da yake faruwa da wannan jihohi a Najeriya. It's very unfortunate. Matsalanmu a Najeriya, a ninawa ra'ayi, gwamnoninmu tsakani da Allah su suke wahal da mu 'yan Najeriya. Wahalan ɗan Najeriya mafi katsari yana tahowa ne daga jihohi, amma sai ana mantawa, sai a riƙa cewa president, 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 Shugaban kasa, shugaban kasa, shugaban kasa.
Shugaban ƙasa.
Kar ka manta fa ita jiha tsaya ka ji.
To ba gani kafin mu koma can, ba ganin shugaban ƙasa shi ke da laifi?
Eh.
Kwana-kwanan nan muke ganin ana ɗaukar biliyon kuɗaɗe.
Dakata, ina ne yana da laifi bai da laifi? Shi shugaban kasa ne, ana ba da federal allocation cin ana bayar ko ba a bara?
Ana
Kowanne wata.
Bayarwa.
Kowanne wata. A duk yanayi da aka shiga a ƙasar nan, ba a taba ce wata ɗaya an sallake. I can't remember, ba na iya tuna watan da aka ce yau babu federal allocation ba. Ni ban taba jinsa ba. Ko ka taba ji? Falillahi alhamdu. Gwamnonin jihohi suna makale da local government a hamatansu.
Sun riƙe su.
Sun riƙe su da suna kirarin cewa suna da constitutional power, a cewa suna da joint account da local government, su suke da power na supervising activities na local government.
Duk kuɗaɗen da suke shiga.
Cin haka ne ko ba haka ba? Kuma akwai constitutional superiority power wanda ana bawa local government federal allocation ɗinta directly.
Sai
Ma'ana me? In an zo kaso, kowanne local government tana da nata kaso. To cin ni ba lauya ba ne, wanne ne ya kamata ya amfani da shi? An baka kason ka fa, an ce ga kasonka. Wannan kuma zai riƙa lura da yanayin da zaka kashe kuɗi. Abin da yake faruwa a taƙaice shine gwamnonin mu da yawa in suka anshi kuɗin nan, sun yi campaign, sun kashe kuɗaɗensu, suna da cronies ɗinsu, wato abokanin arzikinsu wanda za su ɗauke su su tafi kasa. Da yawa ba sa zama ai.
Sosai.
Wallahi da yawa ba sa zaman jihohinsu.
Ba sa zama jihohi.
Ba na mantawa tsohon gwamnanmu, Architect Darius Dickson Ishaku, bai taɓa yin wata ɗaya a shekara 8 da ya yi a Taraba ba. In ya yi, wani ya fito ya kalubalance ni.
Darius Ishaku na Taraba.
Na Taraba. Har ya gama gwamnansa shekara 8.
Bai taɓa yin wata.
Kai, akwai lokacin da ina ga ya kusan wata 9 sanda aka yi ta ƙorafi ƙorafi. A to bari in kai ka.
Bai zama gidan gwamnatin ma na Taraba bai zama.
Na ce maka bai taɓa yin wata ɗaya cir a jere ba. Wannan na faɗa kuma zan ƙara faɗa. Kuma na sha faɗa lokacin da ke gwamnati. Kuma da yawan gwamnoni na haka suke. Su gudu su zo Abuja, wasu ma in sun zo Abuja mafa suna jiran visa ne.
Sosai.
Su yi flying.
Za su bar ƙasan ma.
Za a bar ƙasa.
Za su bar ƙasar gabaki ɗaya.
Ko kwanan nan akwai wasu gwamnoni ma na arewa da na kowane ɓangare ana ta kuka, su ma ba su zama jihohin su kullum.
Ka gane? Su automatically su kawai kasu zanna a jiyan a zo ana fitine su. Sun manta kuma leadership responsibility ne na a zo a faɗa maka wuri kaza ga matsalan kaza, wuri kaza ga matsalan kaza, muna buƙatan kaza da kaza, wuri kaza da wuri kaza.
Abin da ya sa aka kai su can kenan sosai.
Kamar yadda kace, shugabancin shine a yi can a tsaya can, a yi nan a tsaya nan.
Kwamishinoninka. Ka gani? Amma kace babu, kai kar a fitine ka, ka tafi. Wasu kowayoyi ba sa ɗaukawa.
Ga haƙƙin jama'a kan.
Kwamishina zai kira, wallahi akwai wani aboki na da ya kwamishina a Taraba, ya ce shi a shekara 8 shi so ɗaya ya ga gamna.
Kwamishina kenan fa.
Shekara 8. Kwamishina.
Kwamishina.
Kwamishina kenan fa.
To kwanan nan ma a jihar Kano a yi zargin cewa wai shi kwamishina sai a ɗauki wata 3 wai kwamishina bai ga gwamna ba, irin zarge-zargen.
Eh, kuma wai suna da State Executive Council. Na ce to cin a ina ne ake zama a yi wannan council meeting ɗin? Da su waye?
Zama ɗin majalisar zartarwa ta jiha.
Matsayi ta jiha da su waye ake? Da aljani? So automatically ni a ra'ayina, kuma mutane da yawa na sha fira da su suna wannan magana, Kullum wai sai a zo a yi zanga-zanga, wai ana zanga-zanga akan shugaban kasa. Kullum sai a zo ga gwamnoni sun karɓi allocation, ba sa biyan pension, ba sa biyan gratuity, ba sa biyan salary a lokaci kan kare. Ka fahimce ni? Sai an yi kwana 40 kafin nan za a zo, sai an yi kuɗin ruwa, an yi tijara da albashinku kafin nan a zo a biya ku. Sai an yi business wata, an yi kwana 40 kafin nan a zo a biya albashi, maimakon a biya ka a 25 ko a je ma 30.
Amma kwana 30 ɗin cif.
Yi local government an haɗe su, chairman na local government ko kwalbati bai zai iya yi ba.
To kuma mu koma can, me yasa gwamnonin jihohin ba su da wata hanya ta za a ce akalla jiha ta dogara da kanta?
Ba wai ba su da hanya ba, suna da hanya, suna samun internal generated revenue, ɓoye shi suke.
Ba a sa shi kan tebur.
Ba a sa a kan tebur. Da ai ana wawura. A ba na manta akwai ni gwamna a arewa maso gabas, ba na manta 1993, in aka kawo kan aka raba, in yayi hakan yayi garinsa haka, in yayi haka, sauran kwamishinoni su yi wawa. 1993 ba na mantawa.
Shi in yi kwashi nashi.
In ya kwashi nashi, in yayi haka da gari, in yayi haka, kaka ne, sauran sai su wawa. To abin da yake fara yanzu, gwamnoni abin da suke fara internally generated revenue. Yanzu ka duba jiha ta Taraba. Jiha ta Taraba noma ake, mutum ɗaya zai noma masara, shinkafa, waken suya, riɗi, za ka ga buhu 100, buhu 200, 1,000, 2,000. Akwai manoma haka da duk da cewa da bandit ɗina da farmers herders clashes da tattare
Duk da rikicin da Taraba, an san jihar Taraba da rikici daban-daban.
Kuma ana ba da revenue. In ka je ka sayi abincin nan, trailer ɗaya zaka fita ko wanda buhu ka sai da buhu 10, dole zaka ba da revenue. Kai ɗan kasuwa ka zo ka saya, zaka ba da revenue. Kafin nan ka fita jihar Taraba sai ka biya checkpoint, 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 checkpoint zai fi 10. Duk revenue ansa, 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 ansa. Cin shine is one of the impact ake samu na hawa hawa farashin kaya. Ka biya, ka biya.
Yawan ansa haraji.
Yawan ansan haraji.
Kamar masu dakon shanu ma daga arewa zuwa kudu kuma su ma suna
zargi. Yawa, yanzu tirela ɗaya kafin ka kai ta east da sai ka kashe sama da miliyan 2 a haraji.
In ka ɗauki tirela daga nan zuwa yankin
Daga Adamawa mu ɗauki misali ko Taraba, ka ce za ka kai kasuwa kasan Inyamurai East, sai ka kashe at least not less than 2 million.
Kan haraji kawai. Ba kuɗin kayan.
Shin Harajin ina kake so, ina kake expecting za ta fita?
Gaskiya kam.
So gwamnoninmu ba sa zama, majority su kuma ba sa making impact.
Ba su
Kuma ba yadda za ka yi kai magana kai inwa ba su da accessibility.
Comrade, akwai abubuwa guda biyu. Shin jihohin suna da hanyoyin samun kuɗaɗen shiga?
Suna da hanyoyi, suna ana generating internal revenue din, kai da accountability din babu.
Hanyoyin samun kuɗin kana ganin har sun isa a bai albashi, amma ba Ba a bugawa mu 'yan jarida mu gani.
Sun isa. Accountability. Absent accountability. Waye zai yi account? Member na House of Assembly shi zai sambi gwamnansa, ko kuma a'a a ware ka zai challenge gwamnansa, a ware ka a ce ba za a yi da shi ba, ko kuma chairman na local government, ko kuma commissioner wanda ko yaushe you can be fired. Yeah? Kakka manta ma lalace ya je lalace fa. Commissioner ma kafin ka bayar sai ka je ka yi lobby, ka kashe miliyoyi, ka kashe, kana jiran tijara kai ai.
A commissioner ba ana zaɓo wanda ke da ilimi da ƙwarewa ba?
Ana zaɓo, amma kuma yanzu lalacin ya je level din ya je dole sai ka yi lobbying, ka ba da kuɗi.
Ai, Cin hanci tukuna.
Ka ba da cin hanci.
To cin hancin ina ake kai hancin?
A'a, akwai inda ake kai hancin, akwai inda suke kai hancin masu ba da hanci a jiha.
To zan sa gwamna kamar wanda suka yi mai ɗawainiya, masu ilimi da suka kashe mai kuɗi, su ake ɗaukowa a ce an an ba a kwamishinoni.
Yanzu a jiha ta misali, A jiha ta a Taraba, karon nan gwamnan da ya zo sai ce shi sufin 'yan siyasa nan gaba ɗaya zubar da su, ya ɗibi matasa, 70% gwamnatinsu matasa wanda ma ba san kan siyasa ba, wasu kawai ma ba su da kaman kwamishina ta ba ta ma zaɓe a local government, aka kawo su fresh. To kaga nan mun yaba masa, akwai youth inclusiveness wanda muke buƙata.
Da matasa a ciki.
Wannan yayi kyau.
Kuma matasan masu ilimi aka kawo ko ka san da akwai 'ya'yan manya wanda aka ce
Eh, wasu akwai masu ilimi. To kuma ka san tun da kai an kawo su shikenan, falillahi alhamdu an kawo su.
Ai ka san ba matasan ba.
Ka gane? Wasu ba su taɓa yin aikin gwamnati ba.
Sosai kam, da yawan su ma.
Wasu ba su taɓa aikin gwamnati ba. To inda na yi faulting shi governance, akwai expectation. Ba za ba hali a ɗauke ka kawai from nowhere A place naka a ministry, akwai permanent secretary. Ko da shike suna tinkawa da cewa permanent secretary shi zai riƙa guide nasu directors, amma kai ma you need some pool of knowledge.
Sosai.
Ya kamata a ce da za a yi shugaba
Kai ma ka taɓa yin
Kai ma
shugaba yana da Shugaba yana da ido.
taɓa wani aikin. Yawa, kana da ido, ba wai kawai a makahon ka kawai ka ɗauko ka ba. Ka gani, permanent secretary in yana da mugun nufi zai iya manipulating ɗinka anyhow. Kuma in ka je kai alaka da wata director
Wato babban sakatare na kowace ma'aikata in bai gwada ma yadda aikin yake ba.
Ake yi kewa, kaga ka wahala, wahala za ka riƙa yi, bangewa za ka riƙa yi. So a taƙaice, gwamnoninmu ya kamata talakawa
Yanzu comrade, mu da a bincike da muke muna ganin kamar a matakin jihohi, jiha ba ta da manyan kamfanoni, ba ta da cibiya ta masana'antu mallakin jiha wadda take samun kuɗaɗe. Sai muke ɗauka to jihohi babu wasu manyan cibiyoyi da ke samar da kuɗi ga aljihun jiha wanda za ta amfani da wannan kuɗin, ko ba a turo kaso ba daga gwamnatin tarayya, in wata ta ce ma'aikata ku ku sai buhun shinkafa.
Wasu ba, wasu internally generated revenue din bai kai yadda za su yi shouldering su biya ba.
su biya albashi.
Wasu akwai ba will, political power, ba political will. Sannan ra'ayi kenan, ka sa shi a priority, dole za ka biya wannan albashin, ka gane? To wasu ba idea, initiative. Kasan leadership come with, yana zuwa da idea da initiative.
Idea. Mutane masu fasaha.
Ba yawwa, fasaha. Yaya zan yi kaza tunda ina da gazawa kaza? Yaya zan yi kaza? Ya za mu fita haka? Kuma amfanin wannan council din, kwamishinoni din, a zo a haɗu a ce to yau fa muna da matsalan kaza, ya za mu, menene mafita? Ka gane? Ko kuma special advisors. Amma special advisors ya zama a jihohi, ma'ana ka bautawa party, an yi settling naka, ka riƙa shamu na cefe ne.
Ko kai dan wani babban mutum ne a
Eh, ko kai dan babban mutum ne, an yi settling ɗinka, babanka ya tsufa ko ya mutu, dama aminin gamna ne ko kuma uban gidan gamna ne ya mutu, to maimakon ba a ma kaza ba, ba a ma special advisor. Special advisor kai kana na kana ta hidindimun ka a can, amma at the end of the day zaka zo kana samun dan wani abu eh.
Duk wata cikin lalita.
Duk wata ba wani impact.
To kana ganin da shugabancin gwamnati a Najeriya ba ana zakulo masu ilimi da dabara ba ne wanda za su iya yi ma jama'a hidima a
To ka gani, wannan shine ya kawo disadvantage in muka yi maganan illan demokradiyya.
Ta kawo mutane waɗanda
Ta kawo mutane wanda ba su da Yawa na fahimta cancanta da bajintan wannan aikin da za a ɗauka a ba su.
Ilimi.
Illan demokradiyya kenan, illan demokradiyya. Ba a bin based on merit.
Kuma a Najeriya haka ake tafiya.
Haka ake ta tafiya. Ana bi a'a, kana da pool of, tun da demokradiyya games of number ne, harka ce ta jama'a. Cin kana da jama'a, eh, to shikenan, tunda yana da jama'a ku makala shi a nan saboda zai iya kawo mana jama'a, mu ci zaɓe, mu kafa gwamnati. Irrespective of, okay, kana da jama'a, in aka baka wannan
Kana iyawa.
Kana iyawa, wanda gudumawa za ka iya bayarwa don cin gaban kasa. Ba cin gaban kasa ake ba fa, I'm sorry to say, a Nigeria cin gaban mu kafa gwamnati, na yi gwamna, na yi shugaban kasa, you understand, to a greater extent. Amma menene service delivery percentage na humanitarian service delivery na wannan gwamnatin da muka yi? Yawancin ba shine ba, sai dai ka ƙararrake.
Amma kowane ba su ke zagayawa ba ƙananan hukumomi, ƙananan hukumomi ba su ce jama'a mun san halin da kuke ciki.
Suna zagaya? Wallahi malam, Malam, bari in faɗa maka, shekaru baya, shekaru baya, particularly kafin nan 1999, demokradiyyar da muka resuming 1999, wanda ya zama ba ta samu interruption ba, gwamna kowanda jiya akwai abin da suke kira familiarization tour. Gwamna zai fita familiarization tour da team ɗinsa, kowanne local government. Gwamna zai fita familiarization tour daga ministry kwasau. An shayi haka before 1999. Akwai responsiveness akwai mutum yana amincewa shi shugaba ne, ka gane? Chairman na local government shi ma yana fitan wannan familiarization tour din, ya kai ziyara district districts, ya kai ziyara ma'aikatu. Lokacin da local government tana nan da kanta, ni 1999 local government na ta bani in je in yi degree 1999.
Ta biya maka?
Ta biya in je in yi digiri.
Scholarship Kenan.
Scholarship.
A matakin ƙaramar hukuma.
A karamar hukuma. Yanzu babu shi a matakin karamar hukuma, kuma a matakin ma'aikaci. Yanzu local government ba local government, sai dai wasu jihohin, sai dai mu ji su a kaman wasu jihohin. Amma wasu jihohi ba makamantan haka, chairman na local government ba zai iya maka kalbati, Ko famfo bai iya yi.
Ko famfo bai iya yi. To kuma mu duba yankin na arewacin Najeriya misali, da ku yanzu haka kuke ƙoƙarin shugabanci tun daga arewa maso gabas da arewa maso yammacin arewa baki ɗaya ma ta Najeriya. Me kuka kalla ɓangaren ilimi a binciken da kuke yi?
Yawa, alhamdulillahi, mun kaddamar da shekaran jiya a Laraba, mun kaddamar da ƙungiyar Rebuild Arewa Initiative for Development.
Wato sake gina arewacin Najeriya.
Sake gina arewa.
To in aka ce sake gina, kamar mu kalli sunan da kuka ba wannan ƙungiya, ka san Bahaushe ce wai suna linzami. Rebuild Arewa for Development Initiative.
Yes.
To kun lura da cewa da ko abubuwa da suka rushe ne a arewan, kuma daga suka rushe, sannan kuma yaushe kuke so a sake gina su?
Kwarai. Yawa, daga lokacin da muka fara, za mu kawo gudumawa na mu sake gina shiyar arewa. Dalili ko, in ka dubi tarihin arewa, mun bajinta a harkan noma da harkan kasuwanci da harkan sake-sake. Yau an wayi gari daga cuɗewar su Sardauna, marigayi Sardauna, Allah ji kansu, da su Tafawa Balewa da su ire-irensu, sai muka sandami kanmu, demokradiyyar da ta zanna da kafanta, muka sandami kanmu a cikin wata yanayi na taɓarɓarewan a tattalin arziki. Da taɓarɓarewan tattalin arziki da ta haɗe mu, sai aka samu, sai ta yi ƙofa ga rashin tsaro, wanda rashin tsaron nan ya kawo mana insurgency, Boko Haram.
Yanzu kwamara da kaci kun lura da kace rebuild, sake gina, cibiyoyin kasuwanci na arewa sun rushe.
Sun rushe, noma, harkar noma.
Harkar noma ta rushe Harkar kasuwanci ta rushe.
harkar kasuwanci, harkar sake Masana'antu.
To Bahaushe na cewa sai ka gano matsala. Me kuka gano ya haddasa rushewa wa'annan abubuwa daga yankin arewa?
Abin da muka gano ya haddasa rushewan wa'annan masana'antu shine an wayi gari dimokuraɗiyya ta zo, maimakon a zaɓi shugabanni na gari, sai aka samu shugabanni wanda daga su kansu me suka samu, me iyalansu suka samu, ba ruwansu da sauran al'umman da suka zaɓe su.
Shi ya haddasa rushewa.
Shi ya haddasa wannan abun, sakaci da son zuci da son kai na ire-iren shugabannin da muke zaɓa, muke tura su. Mun ba su amanan rayuwarmu, mun ba su amanan kasarmu, mun ba su amanan shi'armu. Wa'annan kuma wasunsu da yawansu kasa ta gina su. Kasa in ta gina ka, kana expecting kai ma ka zo ka contributing quota ɗinka. Wannan ka'idar natural law of natural justice ne.
To mu ɗauko daban da ɗaya bayan ɗaya a harkar ilimi. Ya ka lura da yanayin ilimin arewacin Najeriya, ya ya rushe, kuma ya kuke so ku sake gina ilimi?
Yauwa, a matsayinmu na ƙungiya muna da masana ta fannin ilimi, muna da masana ta fannin noma, muna da masana ta fannin harkan kiwon lafiya, wasu ma Retired, da tsaro, retired.
Da tsaro. Amma sun gama aikin gwamnati.
Har sun gama aikin gwamnati sun aje. Wasu kuma in ka lura yanzu a 50 ɗina nike, ka gani, a 50 ɗina in aka bi record na aiki na yau shekara 36 a fannin ilimi ne, ilimin education na karanta tsabanta do akwai kwasa-kwasan da na yi su daban-daban.
Eh, amma dai kai an san ɓangaren ilimi.
In aka zo professionally ne, fannin ilimi ne.
Educationist.
Ka gane, educationist. To ka gane, mun zaɓulo su haka. Ɓannin ilimi aka zo aka yi sakaci. In ka lura daga baya, lokacin da na yi makarantar, lokacin su Shagari Secondary School, ana biyan ₦5 school fees, akwai abinci ingantacce, akwai littattafai, akwai uniform, ka gane? Kana gama za ka samu aiki. Ko da shike population ya yi increasing, amma me ya zo ya faru? Sai ya zo ya faru an yi sakaci da harkan ilimi, taɓarɓarewar ilimi completely. Aka zo aka cuce mu kuma a Bangaren ilimi, aka zo aka cire wannan teachers training colleges. College ne na horon ɗalibai, malamai.
Malamai.
Su kansu malamai a ringa ba su horo.
Aka ana ba su horo na matakin farko wanda za su karantar a primary school. Ka gane? Principle and practice of education ake training naka. Za ka je ka yi teaching practice na so biyu kafin ka gama wannan kwalejin horon malamai mataki na farko. In ka je ka gama, sannan daga baya shekara 5, tun ana shekara 4 grade 3, aka dawo grade 2, shekara 5. In ka gama, to ya kai training ɗinka, ka kwarace a karantar da ɗalibi a primary school. Aka zo nan kuma sai ka je College of Education, Advanced Teachers College. Daga Advanced Teachers College aka mai da sunansa Federal kuma Colleges of Education, babban kwaleji wanda za ka samu diploma matakin ilimi na NCE, National Nigerian Education Certificate in Education, ko kuma National Certificate in Education. Ka gane? Whichever way.
NCE ke.
NCE. Ka gani, ka samu grade 2, ka samu foundation na koyarwa a training na malami, ka zo NCE, ka samu another step advance, sannan kuma sai ka je degree ɗinka a education kuma in ka ga dama.
Da harka koyar da ilimi.
Duka haka koyar.
Amma an kashe wannan.
An kashe wannan completely. To sai aka zo daga secondary school ko polytechnic, sai a zo a ce kai malami baka da rudiment. To wannan ya kawo babban matsala a ci gaban ilimi a Najeriya gabaki ɗaya, ba ma shi'ar arewa ba.
Ba arewa. To kamar ɓangaren masana'antu da kasuwanci na arewa, ya aka yi ruguje?
Yanzu ka duba siyasa, sakacin shugabannin siyasa.
Amma ka ce Kun ce kasuwanci da BUA da Dangote, manyan 'yan kasuwa na Najeriya.
To shin BUA da abin nan kamfanoninsu cin kaɗai ya isa? Kaga babu. Yanzu in ka tafi Kaduna Textile, Gaskiya Textile, ka je Kano Sharaɗa, ga su nan kamfanoni ne a zubai wanda da suke sarrafa atamfofi, yaduna, takalma, ga su nan dai kaya daban-daban, amma babu political will, aka zo aka rusa su gaba ki ɗaya. Kungiya iri tamu shine mu yi engagement, advocacy, sannan mu nemi duk hanya yadda za mu farfadar da tattalin arziki da ilimin arewacin jiha, so that issue na insecurity ɗin ba za mu same shi ba. Ka san in baka cikin wadata, in baka da abin yi.
To yanzu Ta yaya za ku iya dawo da wannan masana'antu?
Alhamdulillah, muna da hanyoyi, muna da blueprint wanda muka tsara kowanne matsana. Yanzu kaga muna da Directorate of Education, muna da Directorate of Security and Humanitarian Affairs, muna da Directorate of Economic Development, muna da Directorate of Political Affairs. Kowanne directorate akwai ba farmers headed classes. Wannan farmers headed classes na wani masani ne wanda ya sha Rikicin makiyaya da manoma, wanda ya sha zuwa ƙasashe daban-daban ya yi Su ba da shawarwari, su shiga kuma rigingimin haka.
Kan warware rikici. Su ba da shawarwari.
Kuma kaga abin da ya kashe harkokin noma, ni karan kaina nan shekaru da yawa makiya suna zuwa su cinye min gona, gonan wake.
A Taraba.
A Taraba. Kawai sai dai kawai ka tashi ka ga gona ka cal, da daddare kawai za su zo su zuba dabbobi.
Su cinye komi.
Yi, ka gane?
To kai ma ya shafe ka.
Ya ƙwarai da gaske. So ka gani, wa'annan ababen za mu duba cin za mu zanna ne, kowanne kwamiti za ta zanna ta duba, okay, ya za ta fitar da alƙalma, za ta fitar da hanyoyi da za mu engaging community gaba ɗaya da kuma critical stakeholders strictly. Ka fahimta? Don mu samu mu bunƙasa. Sannan kuma duk wani shugaba wanda mun ga ya gaza, za mu yi setting kwamiti a je a same shi: ranka daɗe, Allah baka haƙuri, wannan gwamnati naka, mulkin naka nan da kake na lokaci kaza ne, ba dindindin ba ne. Muna tsammani daga wannan shekara zuwa wannan shekara kaza da kaza ya kamata ka yi, muna expecting ka yi kaza da kaza da kaza da kaza. Ka gane? A duk da cewa wasu they are not accessible.
Sosai.
Ka gane?
Kuma batun duk bunƙasa wannan abu, yanzu zamani ne mai wutar lantarki. Ya wutar arewacin Najeriya take? Mafi yawancin garuruwa, manyan manyan garuruwa arewa babu.
Duka a cikin wahala ake.
Cikin biranen ma ba wutar lantarki.
Duka sakacin gwamnati.
Wasu ma yanzu haka sun yi tabbatar wutar lantarki suna solar.
Ɗazu muke magana akan magana rural electrification wanda aka sa su sun yi almundana biliyan 1 da
200,000.
Miliyan 200, wanda haƙƙinsu ne kowanne ƙarƙara Su kai wutan lantarki.
Yankunan karkara.
Yankunan karkara su kai wutan lantarki, so that in kana da tumatiri zaka iya ajiye a fridge.
Ko noman rani.
Ko noman rani zaka iya yi. Ka gane, masu aikin sana'a hannu, su walda, su harkan gini, su tela da su sauransu, duka suna bukatan harkar lantarki. Masu shaguna wanda suna da kayan sanyi, ko kuma mahauta wanda suke da nama, za su yi aji a fridge yayin da ba su saida shi duka ba. Amma kaga kuɗaɗen da ya kamata a je a yi aikin nan, wasunsu sun ga a'a, ba a dace a yi wancan aikin ba. Ko da shike fa mutum ɗaya ba iya sata a gwamnati.
A sosai.
Na yi aikin gwamnati, na san sirrin aikin gwamnati. Haɗaka ne, syndicate ne. Ko kuma wani ma a Najeriya ma ya kai level wanda wani ne zai baka appointment ne.
Ya ce ka je kai.
Ya baka appointment ne, yana expecting ka zo.
Ubangida ba.
Ubangida, ka zo kai settling ɗinsa.
Yanzu
Zai kira ka kawai, "I need 1 billion."
Kawai kai ka sai da za ka rubuta maka hiddota.
Shi ba ruwansa fa. Zai kira ka, "I need 1 billion or you leave the office." Ba ruwanka.
Kama a hukumar dashen itatuwa ta ce ta rasa itatuwa a yankin arewacin Najeriya, irin sa jihar Yobe, jihar Borno, jihar Katsina da suke iyaka da hamadar Sahara. An ce an kashe biliyan 80 wajen dasan itatuwa.
Cin ka gani? Ka gansu?
A ni ban ga itatuwa.
Hoto fa za a je, in aka dasa itace 100 yanzu misali a nan, in aka ɗauki hoton shine za a je a yi ta hoto shopping.
A ta print.
A yi ta printing. Kai baka na a Najeriya, ka je ka ga FERMA ya yanke hanya, ya yanke hanya, sai su je dan hanyar da dan dama dama za a je a kwaye shi a barku ku zo ku yi ta hatsari a Najeriya, kuma baka iya kai karansu. In aka san waje ne, developed country, sai ka kai kara. Ni na taɓa yin hatsari a hanyar ramin FERMA a daga Jalingo zuwa Yola.
Sun yanke rami ba.
Sun yanke hanya, sun kafin sun yanke, ba su yi aiki ba, suka tafi. Ana haka za su yanke hanya har yayi shekara ba a gera ba.
Je an yi facin ba.
Za a zo a nuna a ce Eh, a je a bada budget, kuma a je a yi wawa da kuɗin.
Ko shi ma ana ta ƙara bajet da shi ne.
In aka je aka hanya kilomita 20, shi kilomita 20 nan shi za a ɗauki hoton a zo a nuna kawai a record, a ce shi kenan an gama hanyar.
Gama hanya.
Kuma da duk magana da kuke na bunƙasa masana'antun arewa da kasuwanci da ya rushe, idan ba wutar lantarki, ta yaya za ku bunƙashe wannan matsala? Yanzu haka akwai rahoto na musamman, rashin wadatar wutar lantarkin ta sama duk wasu 'yan ƙananan kasuwanci na 'yan
Kasuwanci.
Sun rushe.
miliyoyi suna da rukushewa. Ya za ku yi da wannan matsalar ta rashin wutar lantarki?
To kaga misali kamar wannan, kungiyarmu za ta iya engaging da manyan da kuma sanatoci da kuma ministoci da kuma sabon shugaban kasa, sabon shugaban wannan ma'aikatan, a riƙa engaging nasu, ana monitoring ayyukansu, kuma ana zuwa ana reporting.
Da ita kanta wannan hukumar ta yi sabon shugaban
Yanzu misali wannan ya ji kaji kana aikinka, wani independently ya zo ya yi monitoring aikinka, ya zo ya hearing, kaga dole zai saka kai sit up.
Ka ji tsoron yin
Ka ji tsoron yin wani abu daban wanda ba aksar a kasarin wannan abun da aka saka kai. Amma ba monitoring and evaluation, ba independent civil society organization wanda za su fita.
Kuma in ka ce haka, wani lokaci an sha a naɗa kwamiti ya bincike matsala a Najeriya.
A committee a I'm sorry to say, a Nigeria ai yahoo ce.
Shi ma kwamitin. Kwamitin.
I'm sorry to say, eh, yahoo ce.
Akan hada ne kawai ce ai ba.
Malam, inda ana naɗa kwamiti lokacin Maitatsine, shekaru nawa kake? An yi Maitatsine a Kano, an yi Maitatsine a Adamawa, an yi Maitatsine a Gombe, an yi Zangon Kataf clashes, an yi Tinno da Waduko a Numan, an yi Wukari clashes, communal clashes, an yi Mambila communal clashes, an yi kaza, an yi kaza, ana sitting committee of panel of inquiry. Tsakani da Allah, ka taba gani an kama wani, an guddama, an kaddamar da shi, an sa shi a kurkuku?
Formalities.
Ka taba gani a iya shekarunka a matsayinka na ɗan jarida? Dalilin da yasa nace yahoo dodorido. Ok, shikenan, kaza ya faru, zo mu naɗa ka kwamiti, ka je ka ci abinci.
Wuta ta mutu.
Wuta ta mutu. Za a ce mutane, al'umma za su jijjiga, ai gwamnati ta naɗa kwamiti, ana nan ana aiki akai, ana bincike akai, to don haka A jira sakamako.
Ana nan Sai a jira.
To kaga za ka ɗan kana jiran za a kwato ma haƙƙinka ko haƙoƙinka, he ka ji lim, gwamnatin ta zo ta cuɗe, gwamnatin ta cuɗe, wa za ka kama? Abu da ya yi misali ko a gwamnatin Obasanjo, ya bar ofis, za ka je ka bi shi a Otafam ka ce lokaci kaza kaza ya faru, an kafa kwamiti, Zai ce ma gwamnati is continuous, ka je ka samu wanda ya karɓi gwamnati a hannuna.
Kafa kwamiti, ba a kawo rahoto ba.
Kaga an sha ka 1-0, an sha mu 1-0, haka ake sha mu 1-0. Inda ana kaddamar da mutanen nan a hukunta su, wallahi da bamu da insecurity a ƙasar nan.
Ko ka yadda ko kar ka yadda.
Za a ji tsoron karkatar da kuɗaɗen tsaro.
Za a ji tsoro. Ah, to me amfani hukuncin mutane? To deter others.
Sosai kan kowa
A hana ka daga ƙara yin abun da ai amfani ladabtarwa shine a hana ka ƙara yin abun da kai ka aikata nan, ko kuma a hana wasu.
Kuma wani ya gani Ya zama example.
Don a ɗau koyi ne.
Ya zamanto darashi. Amma ba a yi. Ah, ba a ma wancan ba, ni ma ai ba za a mun ba, ni ma ai ina da ubangida.
Sosai kam.
Wani ubangidan naka ne ma.
To comrade, akwai batun hanyoyi. Mun sani cewa duk wanda ke shirin ya kawo ci gaba yanzu, hatta noman nan ma in ka yi shi, kwana-kwanan nan mun yi magana da wani ya ce a nan Abuja bai yi tafiya awa ɗaya ba sun je wani wuri inda za su yi noma, suka ce da mota, motar ta su tayo biyu ta fashe wajen tahiya.
Kwarai da gaske.
Daga nan suka tsaye da mai babur, mai babur ɗin ma rankin ya ji tsoro ya ki tsayawa. Suka samu sai kan babur. Ya bani rahoto cewa ƙarshe ma sun yanke shawara ba za su yi noman ba.
Ai to ai hanya,
Saboda babu hanyar da in ma sun je sun yi noman za su iya fitowa da abincin da suka noma a yanki. Ya za ku yi da batun hanyoyi?
To Kamar yadda na faɗa maka, mutanen nan an ba su mulki, sun samu mulki, an ba su kara zube, ba a checkmating nasu, yana ba a shawarwari da su, ba a kusawa. Saboda kusawa sai ka kusa ba abun sauƙi ba ne. Mutumin da ba zai ɗauki call naka ba, mutumin da ba zai saurare ka ba, in ya ganka, a wai ne kai ne, ya kake, in kuka gaisa kana faman zai ce masa dan Allah.
Da an gama gaisa shi ke.
Ka gani, da an gama gaisuwa yana nan faman kaucewa. Kar ka kawo masa wata matsala ta al'umma, kar ka kawo masa matsala in budurwarsa ce ko matarsa ce, yawwa.
Da ya wuce wannan
Da ya wuce wannan shi kenan. To in ba dai an daga zantse, an dantse, an kusa ga mutanen nan ba, mun bar su kara zube, wallahi mu ma wahal da kanmu muke, kamar yadda muka samu kai. Dama akwai wani masanin ilimi, kimiyyar da fasaha, ya ce, masanin ilimi yake cewa duk in ka ga abubuwa yana faruwa a society, ka naɗe hannu, ka zanna, kai shuru, kana kallo, baka ce komai ba, to kai ɗin nan kafi hatsari, kafi mai aikata aibun nan hatsari a society.
kana kallo, Ka fi ta sharri.
Kafi shi hatsari. You are more dangerous than him, saboda ka bashi hurumi ya haɓaka, ya zamanto greater monster. Amma in kai checkmating ɗinsa gobe, kai checkmating ɗinsa jibi, zai ce kai wannan ya dame ni. Ai akwai wani senator, bari in baka ɗan labari. Wata mata ta dinga matsamar da text, ta dinga matsamar da text, tana neman aiki, ta dinga matsamar da text. Ina kaɗan so senator ɗin nan yanzu gamna ne. Sai ce kai, wannan matan gaskiya ta matsa masa. Shi kuma baya reply kullum, kuma tana tura masa text ɗin nan. Haka yana samun wanda ya ce kai, bari ma in rabu da matan nan. Ya ba ta offer, ya mata hanya ta samu aiki, ya ba ta offer. Mutumin yanzu gamna ne, a ninth assembly ɗin nan ya yi senator.
Yanzu ya zama gwamna.
Ya zama gamna. Matan kuma tana nan tana aikinta. To sai ka kusa ka matsa ka cire abin da Fulani suke cewa fulaku da kunya irin ta Malam Bahaushe.
Wato sai ana Sai an hura wuta.
Sai saboda ba su da kunya.
Sai kai ma ka wanke idonka.
Da Yawwa, Malam Bahaushe yake wai jin mara kunya ma
Kunya mara
kunya Sosai.
asara ce. Tun da ba su da kunyan, sun ajiye ɗabi'u kyakkyawan ingantattun ɗabi'u da na fulaku da kunya da karamci na arewaci.
Na shugabanci.
Arewa ai dama an santa da karamci da mutuntaka da kirki da kyautatawa da zumunci.
Kunya.
Duk wannan ɗabi'un nan duk an rusa su, an raba kawunanmu.
Siyasa ce kuma.
Siyasa ce kuma. Divide and rule.
Siyasa ta shiga tsakaninmu.
Don su samu hanya da za su sun assuming power, su yi ventilating.
To ina jin kwamar lokaci yayi da za mu je takaitaccen lokacin buɗe layukan wayar mu domin baiwa masu kallo su masu shigo cikin filin su ba da gudunmuwar tasu ko yi maka tambayoyi ko ƙarin haske akan duka abubuwan da muka tattauna akai. Masu kallon mu, shirin Afirka Gari Yawa ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Yanzu kuwa kafin shirin ci gaba, ku dakaci mu buɗe layukan wayar mu, muna dawowa.
E Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
So jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. To yanzu kuma lokaci ne da za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku.
To mara lajasa, yanzu kawai ga ma kira na farko ya shigo a cikin filin, bari mu zuwa ke magana. Hello? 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 To kusan wannan mun ɗauka ko baya jin mu ne, ba mu jin yadda yake cewa, don haka mun yanke wannan kira. Yanzu haka dai layukan wayar mu a buɗe suke cif, za ku iya buguwa ku shigo cikin filin ku ba da gudunmuwar taku. To kamar ga wani shigan ya riga ya shigo. Hello? Wa alaikum salam. Kai Habu Oga. Barka da warhaka. To muna maka barka da juma'a, Habu Oga.
Da Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
Na'am, Habu Oga da muna tare da kai.
Ina ma bakonka barka da zuwa wannan gida mai albarka, Allah saka da alheri.
Bako yana jin ka, Habu Oga.
San na ji sharhin kanun jaridu da yake dai yau kun karanta wani sharhin jaridu wanda yake bai daɗin ji a ce an kwashe abin da ya shafi jihar Kaduna, an kwashe mutum 280 a wata makaranta. To lallai babu shakka wannan abin biri ya yi kama da mutum, biri ya kama da mutum. Ba ta inda za a zabga wannan sata mutum ba 'ya'yan awaki ba tumakai ba. Ina mai tabbatar maka ko tumakai ne aka ce an kwashe a jihar Kaduna mutum sun kai 280. Sai an san waɗanda suka kwashe su, kuma sai an san waɗanda suka leda a cikin mota, sai an san kuma inda suka tafi. Ina mai tabbatar maka wannan abin ya ka akwai dai akwai abin da ke faruwa dai a ƙasa, duk da sanin gwamnati ake yin wannan abubuwa.
Habu Oga.
Na'am.
Ko kana ganin akwai lauje cikin naɗi da akwai abin da kake tunani?
Akwai lauje cikin naɗi, lauje shi nake so in waɗi, akwai lauje cikin naɗi. Ni na imani har ga Allah akwai sa hannun gwamnati a cikin wannan shirin, ni in ji Habu Oga mai kantin sauƙi dabai. Ba ta yadda nan ai a nan jihar Kaduna an taɓa yin wannan, aka zo aka kwashe mutanen, aka zo aka kwashe mutanen makarantar kankara.
Ai in binciken ya kai bincike, an za ga cewar ai akwai sa gwamnati a cikin abin dumu-dumu. Kaga yan bindigan nan kullum, yan bindigan nan za ga ma rigar kirki da rigar kirki a jikin ba su da ita. Ina suke da motoci zungura zungura har da za a zo a kwashe mutanen nan, kuma yadda rana aka abin nan, wai ba wai da daddare ba, a kwashe yaran nan gabaki ɗaya har a ce an bindige ko mai gadin jini ko menene ne kun ce a tafi da su. To lallai ya kamata a ce gwamnati ta daina buge hankalin 'yan Najeriya, ta kawo mana zaman lafiya. Don da gwamnati ne ta kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da salama. Duk wanda ya kasa samar da wannan abin, sai Allah ya tambaye shi, kuma sai Allah ya dan a hukuma. Saboda haka kuɗaɗen mu ne na ƙasar nan, duk kuɗaɗen mu kuma masu kare, ya kamata a ce a yi abin da ya dace akan harkar tsaro, akan kuma harkar lalacewar tattalin arzikin ƙasa da ke faruwa a yanzu, da kuma maganar ainihin abinci da babu a ƙasar nan. To da talakar ma da menene ne ji rashin matsalar tsaro ɗin nan, ko matsalar hanya da babu hanya. Yanzu talaka ma bai ma magana ma hanya a rayuwar shi, shi abin da yake nema abin da ma zai ci. To yanzu shi ma a ce yanzu talaka an ya kai 'ya'yan shi makaranta, an zo an kwashe musu, an kwashe 'ya'yan nan, ana ce ana biyan kuɗin biya maƙudan kuɗi. Ya kamata a ce gwamnati don Allah ta yi kafin tanadi wa'annan abubuwan. Yanzu talakawa sun gane cewar da gwamnati ake haɗa baki ake kwashe waɗannan al'umma ba gairi ba dalili. Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari masu shirin gyara ga Najeriya, ba irin waɗannan mutanen ba. Tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
Muna godiya, Habu Oga Dabai daga jihar Katsina, da wannan gudunmawa taka. Ba ko zai ce wani abu game da sace ɗaliban nan. Yanzu haka dai layukan mu buɗe suke, za ku iya shigowa kai tsaye ku ba da gudunmawarku a cikin shirin. Kuma ya riga ya shigo kan layi. Hello? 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 To kusan wannan yana kira amma baya jin mu.
Layin network kenan.
Kamar akwai matsalar network. Yanzu haka dai layukan wayar mu a buɗe suke, za ku iya shigowa cikin filin ku ba da gudunmawarku kai tsaye. To kwamarar kaji mai kira na farko inda ya koka da Habu Oga Dabai daga jihar Katsina. Ya ce a jihar Katsina ma a karamar hukumar Kankara an taɓa zuwa aka sace irin waɗannan. To kamar ga wani kiran ya riga ya shigo, bari mu ji wa ke magana. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Kuna magana da Kwamar Shehu Kawu Sharau daga karamar hukumar Mubi, Adamawa State.
Kwamar Shehu Sharau daga jihar Adamawa, muna tare da kai.
Wato lamarin tsohon shugaban mu marigayi Janar Sani Abacha, Allah gafarta masa da rahama. Akwai abun da ya taba cewa, ya ce in abu a Najeriya gwamnati awa 24 ya gagari gwamnati, to a bincika a cikin gwamnatin akwai al'amarin wani lauje cikin naɗi. To mu dai ƙasar nan dai a gaskiya har ga Allah sai in duba kamar ma bamu da shugabanni. Menene shugabanci ne? Lallai ba wai ka azurta kanka ba, ba wai kuma ka azurta makwabcinka ba. Amana ne aka baka. Akwai ran da fa yawmal kiyamati daga kai sai Allah za a tambaye ka daga naira 1 har zuwa tiriliyan 1 in ka ajiye. Menene kai wa mutane? Ba wai shugaban kasa ba, wallahi har masu awo, malam, har masu awo. Mu ma mu tsaya mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don Allah ya ce inna Allah ma'as sabirin. Duk wani haƙuri mu ringa yin sa, shi jarabawa na Allah ne. Amma a gaskiya, na'am.
Kwamar Shehu.
Na'am.
Kana ganin rikicewar al'amura a Najeriya ba laifin gwamnati ba ne kaɗai, har da 'yan ƙasa?
Wallahi har da 'yan ƙasa, malam.
To me laifin 'yan ƙasa su?
Madalla, kaga kamar ni da nake bakin boda nan Adamawa, don ba zan wuce kilomita 15 ba na shiga Kamaru. Wallahi a kasuwar mu nan, babban kasuwa ta Mubi, ba a sauraron naira. Kaga sai fa nan, sai fa ta Kamaru, billahi lazi ka je da kuɗaɗen ka zaka sayi kaya, sai a ce kai malam koma baya, bari mu gama da wayannan. Kaga daga nan fa mutum ne wanda ya san ka, kuka tashi kai firamare kai koma har shiga kasuwa, sai kai dakata ga kujera ka zanna, bari in gama da wayannan. Kuma su sun in kai za a sayar maka ₦10,000, to dan Kamaru kaga a saifan ana samun riba, sai a sayar masa 21,000. A ta jiya da na shiga kasuwa, wallahi tallahi sai da na hira da wani, na ce masa billahi lazi illa huwa, mu ji tsoron Allah. Zagin shugabanni da muka yi, ga ka kai a nan, na san ka, ka sani, wai ka aje ni har kana cewa wai Maradona, akwai wani abun da suke cewa kullo, bari wa wannan kullo kai ka zanna. To fi sabilillahi Sai mu tashi muna cewa wai shugaba sanata baya yi, rep baya yi, member baya yi, gwamna baya yi, shugaban kasa baya yi. To aka fara daga kasa. Bature ya ce charity begins at home. Go from beginning, ka fara daga kanka. Wallahi tallahi wannan atilayin da muke ta faruwa, billahi lazi la
To muna godiya.
Wahala sai ka ɗaura wa kanka.
Muna godiya kuma kamar Shehu daga Mubi.
Madalla, madalla.
Ka kashe waya, ga wani kira ya shigo muna so mu ɗauka. To ga wani kiran da ya riga shigo cikin layi. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga nan kira?
Allah taimaki Hassan ya tawa, kana magana da Suleiman Adebayo mazaunin Duro.
To Suleiman Adebayo, muna tare da kai, me zaka ce a cikin shirin?
Masha Allah, abinda zan ce ni ma labarin da ya ɗau hankali na, wato wannan labari da ake ta samun matsaloli akan wannan wuta ta lantarki.
Na'am.
Ba zahirin gaskiya ya ta ƙasar nan tana cikin wani hali wanda tsakanin da Allah sai dai mu musamman mu talaka mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi talaka ya rasa ta wurin da zai dafa akan wannan irin gwamnati. A ce wannan wutan ma da talaka yake dan gani ya tabbatar da cewa yana da gwamnati kusa da shi, an daɗi da an hana shi. Malam ya tawa, ina tabbatar maka da cewa yau rabona da ce muna samun wuta yadda ya kamata a cikin wannan gari na Abuja, to abun ne haba ne ya kawo lokaci. Kadiba a ce majalisa ta yi kan aikinta saboda rashin wutar lantarki, to mu talaka ina za mu kai kanmu? Kaga habba a magana a kanmu. To a tsahirin gaskiya ya kamata lalle wa'annan hukumomi wa'anda aka ba ma dama da wannan wutar lantarki, da aka saida musu wannan wutar lantarki, suka zo suka lalata wannan wuta, babu wani ci gaba da aka samu akan harkar wutar lantarki. Ko da yake dukkanin dan ƙasar nan ya tabbatar da cewa wa'annan wa'anda aka ba wannan raba ma sun yi ƙarfin gwamnati, domin in ba sun yi ƙarfin gwamnati ba bai yiwuwa a sayan maka da abu A ce kai ka amince da za ka yi wannan aiki kuma kake ne kuma suna ma ido, mutane suna shan wahala a cikin ƙasa.
Suleiman.
A zahirin gaskiya kamata a ɗau matakai da suka dace akan wutar lantarki.
Muna godiya ƙwarai.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara mana ƙasar mu Najeriya.
To muna godiya ƙwarai Suleiman Adebayo, mazaunin Durmi daga nan birnin tarayya Abuja. To ga kuma wani kiran na ya riga shigo kan layi. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ke magana kuma daga ina ake kiran?
Malam Iyatawa tare da babban bako da abokin aiki na muku barka da safiya.
Barka da haka, ke magana kuma daga ina ake kira?
Mai magana Alhaji Abbas dan Hausa a Niger State a Gwandagora.
Alhaji Abubakar, ko kai ma ka je Kamaru ne ko Nijar ko Chadi?
Ya ta ina Gwandagora, ba samu zuwa Kamaru ba.
To ai mun ji shiru babu jin ka, ba mu sani ba ko kai ma daga Mubin ka shiga.
Abin da yasa ba za a ji ne ba ya ta matsalar Najeriya ce ya kawo abin da ake cewa iya hidda kai.
Na'am.
Maganan wuta ne ta gagara, ka ko ga harka sai da wuta ake dan ƙara more rayuwa.
To Alhaji Abubakar, kamar ku a generator ba yana nan ba 24 hours, in ba wuta akwai generator.
Ya ta to alhamdulillah, a gurguje ya ta ni abin da ke ƙara daure man kai a Najeriya a kullum.
Na'am.
Wai masanan da ke ƙasa gashin menene za su fito su iya gaya mana, masana tattalin arzikin ƙasa waɗanda suka san shi. A wai mulkin gadda zan fara daga zuwan Buhari zuwa a yau. A wai sun yadda da ƙasa gana ci gaba ne ko baya take ci? Ina in dai masana ne na gaskiya su ba mu ƙididdiga cewa eh ƙasa ta ci gaba, sannan inda ta ci gaba su faɗa mana inda ta ci gaba. Ni na kalubalanci masana tattalin arzikin ƙasa na Najeriya. Gaskiya idan har sun ce ƙasa ta ci gaba, wallahi ba san tattalin arziki ba. An ce wai manyan mu su ne kullum wai su ke tsaron ƙasa ta koma baya a kwanan kullum.
Alhaji Abu.
Na'am.
Idan ana magana ci gaban rayuwa, ka san Najeriya akwai abin da ake cewa infrastructure. Babu ƙasar kusan Afirka da zaka je ka ga irin ci gaban da zaka ga Najeriya, inda ya shahi kamar yawan gine-gine cikin birane, za ka kallon su wa'anda ake kawowa na cikin ƙasa. Ka ce Najeriya bata ci gaba ba a shekarun da suka wuce?
Iyatawa, yanzu maganan gada kake yi, dan Najeriya yanzu gini yake so ya gani koko ya zauna lafiya koko ya ci so guda. Ina me amfanin gini gashi ana kwana, mutum na kwana da yunwa, ya tashi da yunwa, a ƙarshe mutum da abinci a farmake shi da ƙarfi a ɗauki abin da gwamnati ba ta iya komai. Shin wai yanzu ni ina so duk inda gwamnati, duk inda talaka ke moriya ka sani, wallahi ita gwamnatin da babu wanda take gaba da shi talaka. Ya kamata talaka ya san ciwon kanshi. In Allah ya zaɓe zai zo, wanda ya baka kuɗi ka ci kuɗin nan a canza waɗanga mutanen, wallahi azzalumai ne. Ta ya za a ce duk inda za ka ji daɗi ko sauƙi ya zo maka ko da ƙwayar zarra ba abin shi, ko kuma wannan mutumin wai shine wani zai so ce wai ya taka rawar gani? Wata rawar gani aka taka? Ya ta me amfanin gini an kwana da yunwa? Mene ne amfanin gini?
Alhaji Abu.
Na'am.
Yanzu baka gamsu da kamun da wannan gwamnati ta shugaba Tinubu ba wajen bunƙasa
Ya ta wallahi ban gamsu ba 100% wallahi ban gamsu ba, wuri ɗaya taka wallahi ban gamsu ba. Ai bai ruwa gwamnati a ce talaka ne ya zaɓe ta, a ce wai tana baƙin ciki talaka ya more da arzikin ƙasa wuri guda tak. Wuri guda tak inda talaka ya more da Gwamnatin Bola Tinubu ina so a faɗa man shi.
Alhaji Abu. Alhaji Abu.
Na'am.
Ba gani da can bashi ake cewa kila ake baka wutar lantarki ko ake biya mata lawan man fetur, yanzu an daina ciwo ma bashi.
Idan bashi aka to aka bani wutar lantarki. Wanda gwamnatin ta daina cin bashi ne? Sannan wai an cire mana subsidy. Shin me ya kamata a yi da aka cire mana subsidy akan komi namu na rayuwa? Ai ya kamata ya hana cin bashi. Kaga idan akwai gaskiya a cikin kenan. An cire subsidy sannan kuma bai hana a ciwo bashin ba. Sannan kuma mun shiga matsalar rayuwa. To da me za mu ji? Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta ku lafiya.
Muna godiya ƙwarai Alhaji Abubakar Dan Hausa daga birnin Kontagora na jihar Neja da wannan gudunmawa ta ka. Hello.
Assalamu alaikum, barka da asuba.
Barka da asuba, ke magana kuma daga ake kira?
Kana magana da Ahmad Sani daga Bulangu.
Ahmad Sani daga Bulangu a jihar Jigawa kenan?
Na'am.
To muna tare da kai a cikin filin.
Alhaji Hassan ya tawa, ina maganar gine-gine? Ba gina ciki bai na wake maganar gini. Ai sai an gina ciki tukuna za a yi maganar gini. Ba ga sai da ginin ma ake sayan abinci.
Ahmad Sani, ka san masu ƙididdiga ko da yaushe zaka ji an ce wai gari ba kuɗi, amma duk inda zaka zagaya zaka ga ana kwance takardar siminti, ana zuba mata ruwa da yashi, a ce ba kuɗi.
Wannan irin naku ne na manyan mutane, ai ba namu ne na talakawa ba.
Fahimta kake nan kake gani ba ci gaba ba ne ba ake samu ga ƙasa?
Ai an koshi sai a yi duk abin da za a yi, amma ba koshi ba ina maganar wani sauran gyare-gyaren gida kuma. In ka kula Malam Hassan iya ta wayansu gidan suke sayarwa su sayi abinci da kuɗin da kuɗin.
To babu abincin ne a ƙasa?
To ina abincin yake? Kuma da abincin kun ɓoɓɓoye, kun sa iya sto kun ɓoye abinci, kaga ban bana ga abinci. To kaga me kawo ake kun ce ake tare tare ake ɗauke abinci? Ba da in babu ba ne da yunwa. Idan kowa yana wadace, wa zai kula? Lokacin da da can baya da aka wuce ana wadace, ya kaga ba motar da aka tare a wancan mulkin da aka wuce, ba tare wata mota an ɗauka mata abinci ba. Amma yanzu ba sanadiyar yunwar yasa aka tare mota aka ɗauki abinci a cikin mota, amma in ana ƙoshe ba wanda zai kula kayan kowa.
To amma yanzu ba
Na'am.
Ka ji bayanan babban bako?
Ina yi babban bako fata alkhairi, Allah mai da shi gida lafiya. Gaskiya ya bayani mai kyau, kuma a wannan ƙungiya da suka tayar, Allah ya ƙarfafa ta, Allah ya ba su goyon baya, Allah ya sa su kawo mana ci gaba a ƙasar mu baki ɗaya. Ina masa fata alkhairi, Allah mai da shi gida lafiya.
To muna godiya ƙwarai Ahmad Sani daga Bulangu ta jihar Jigawa da wannan gudunmawa taka a cikin shirin. Ga kuma wani kiran ya zo kan layi. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira, a daga murya?
Malam Yahaya Usman Abdu Tambura yana kira daga Kano.
Malam, to wa ke magana kuma ya sunan malamin?
Na ce Usman Abdu Tamburawa yana magana daga Kano.
To Malam Usman Audu Tambara, muna tare da kai a cikin filin.
To da farko dai babban bako ya dan taba mini wurin da ike mini kaikayi, na dan kuma ji daɗi.
Kamar yaya?
Ya ce Teachers Training College ya yi. So gaskiya ni ma ita ne idan ba da labari yadda ya ce lokacin duk fararen fata ne, wallahi hatta malamin arabiya ta dan Pakistan ne ya koya mu. Kusan malaman mu gaba ɗaya jajaye ne. To wannan lokaci alhamdulillah da ya faɗa sai na ɗan tuno baya sai na ji daɗi. A gurguje bari na tafi kan maganar da yana cewa dimokuraɗiyya tana da illa. To ni a fahimta ta dimokuraɗiyya ba ta da illa. Jama'ar da suke jagorancin dimokuraɗiyya su suke da illa. Misali idan ka ɗauki gwamna a jiha, misali ka zaɓi gwamna, ki tashi ki zaɓi masu bashi shawara guda 400, a kuma kuɗin al'umma za a ɗauka a basu. Wani in ka bashi ba zai ƙara cewa ƙala ba ma, amma an ɗauka ana bashi kuɗin al'umma. Wannan illa ce ta dimokuraɗiyya, illa ce ta shugaba, ba illa ce ta dimokuraɗiyya ba, illa ce ta shugabannin wanda bai dace ba. Na biyu, in ka ɗauki jihohin arewa ga baki ɗayan su kaf ba su da development plan a jihohinsu. Kowa har bai kamace yake yi. Wannan ya yi ya tafi, idan wannan izo sai rusa ayyukan da yi. Misali in baka a jihata, akwai lokacin da ɗan majalisar tarayya ya samo aiki zai yi wata cibiya ta koya matasa ayyuka. Shugaban karamar hukuma an yi nisa a ginin ya zo ya sa aka rushe. Wannan kaga illa ce ta shugabanni ba ta dimokuraɗiyya ba. Misali ya sake ɗaukar baka wata jiha wadda ta siyasa ta ɗaga ta sama,
Har yau har gobe Lagos, idan ka ɗauki Lagos, tana ɗaya daga cikin ƙasashe guda biyar a Afirka, ƙasashe guda biyar a Afirka, ba jiha ba fa, ƙasashe guda biyar a Afirka waɗanda suke da ƙarfin tattalin arziki. In ka ɗauki Lagos, siyasar ta sun ɗora ta akan wani tsari ne na sama da shekara 20 wadda babu wadda sai tsara, babu wadda ita lalata wannan tsarin. Saboda haka an tsara dimokuraɗiyya tana tafiya daidai da son zuciyar jama'ar, wadda kuma ci gaba ne ba ƙarami ba. Amma duk jihar Arewa, babban bako, kamar yadda ka faɗa a Taraba, kace an ɗebo matasa an zuba su, amma na ga kana kokwanton cewa ba wasu akwai marasa ilimi a cikin su. Na ka ɗan kokwanta da aka ce suna da ilimi gaba ɗaya, ka ɗan ja ka ce a'a, wasu dai suna da shi. So wannan illa ce a Arewa wacce take bibiyar ta, wadda kuma za ta daɗe tana bibiyar Arewa. Sai dai kuma muna kira da gwamnoni da su jajirce a tsaya akan development plan a kowace jiha, ko da an samu canjin ra'ayi na siyasa, ko da an samu canjin siyasa, a tsaya akan wannan mutukar al'umma ake wa aiki. So amma ba a yin wannan, kowa yana harbi ta mati. Misali ka ɗauki Zamfara ana rigima, misali ka ɗauki Kano ana rigima siyasa, da haka jihohi ka ɗauka haka zaka ta ganin kowa ina rigima da wadda ita fi ibar jihar ta. So da wannan nake babban bakon fatan alkhairi da wannan ƙungiya da kuka kafa. Allah kuma isa ku jajirce, ku kuma yi haƙuri da abin da zai biyo baya idan ya biyo baya din. Allah ya sa a tashi lafiya.
To muna godiya Usman Audu Tambarawa daga jihar Kano da wannan gudunmuwa. Dama akwai masu irin wannan ra'ayi na cewa a'a, mutanen ne ke da matsala, sai ka kashe wayar kawo Malam Usman, wai mutanen ne ke da matsala ba demokuraɗiyyar ba. Ga wani kira nan ya riga ya hau kan layi. Hello.
Hello, salamu alaikum. Iyatawa, barka da safiya.
Barka da safiya, ke magana kuma daga ina ake kira?
To kai tsaye na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Suna na Awwal Abbas a Fadada.
A faɗaɗa, ka buɗa kwana biyu kai ba haka ne.
Iyatawa, hankali na a tashe yake.
Na'am.
Akan abin da ya faru a jiha na. A jihar Kaduna, yaran 'ya'yan talakawa da aka zo aka kwasa, Iyatawa. Iyatawa, ku 'yan jarida ne. Kuma tsakani da Allah kuna ƙoƙari. Wasu sakonnin yana zuwa ne a irin wuraren ku, gidajen TV da gidajen rediyo. A nan shugabanni suke samu irin maganganunmu, don ba mu da wata hanya da ya wuce irin wa'innan damar da kuke ba mu. Iyatawa, tsakani da Allah, tsakani da Allah, 'yan jarida har yanzu akwai aikin da ya kamata ku, Iyatawa, ba kwa yi.
Na'am.
Abin da ya sa na faɗa haka, kuna ƙoƙari. Iyatawa, wai shin kuna gaya gwamnati cewa Iyatawa kuna shiga irin ƙauyuka, kuna ganin ko iri ku 'yan jarida saboda hakkin ku ne, kuna ganin ko bala'o'i da masifofi da talaka Najeriya yake ciki ko aka rashin tsaro? Iyatawa, a ce yau ɗan talaka da a ƙauye, ɗan ƙauyen da bai da famfo, bai da wutar lantarki, bai da titi mai kyau, abin da ya tsare kawai ya noma ya kiwo, bai bukatun kwamitin da gwamnatin ma bayan mu duk abubuwan da ake a gwamnati a kashi 10 kashi 9, Iyatawa, yana karewa a birni ne. Mu yan birni mu muke karuwa da shi. Amma a ce karatun ma da ya ɗan rage, in ɗan ina da rabo, a ce a ƙauye karatun da ya ɗan rage ta ya nigar talin ma da ake yi, a ce an da ɗan talaka yake yi a ƙauye, wai ɗan Iyakawa yana neman ya gagara. A ce wai Iyakawa za a zo a ɗauki ɗan talaka, a ce mutum 200, Iyakawa, tsakani da Allah a ce akwai gwamnati a Najeriya? Iyakawa, abin nan an yi ba ɗaya ba biyu, sai an yi tun Janar Muhammadu Buhari, a ce ba za a ƙara ba. An yi na farko kenan. Garba Shehu lokaci ya fito ya Allah wadai. Ita yanzu wani gwamnatin Allah wadai din ba ta yi ba ma Allah wadai din. Iyakawa, wani irin gwamnati ne wannan? A ce ɗan talaka, a ce yau ɗan talaka, a ce mutum ɗaya 200 wai an kaɗa su daji, wai akwai gwamnati? Wai kuma a ce yaran nan an tafi da su daji, wai kuma sai an biya kuɗin fasa za a dawo da yaran nan. Tsakani da Allah, Iyaka, wani irin gwamnati ne wannan? Wasu irin al'umma ake Mulkin nan.
A faɗaɗa. Kana da sakan 30 nan gaba ka gama wannan.
Iyaka, saboda haka gwamnatin nan faraunin ta yayi yawa, ta gaza kotu ko ina, sai alkawari ta saba, ta ci amana 'yan Najeriya. Duk al'amari na nuna cewa a gazawa ya tabbata a gwamnatin nan. Muna kira ga Bola Ahmed Tinubu ya sauka, ba zai iya mulkin Najeriya ba. Ya san na'am.
Ya ce bai kamata a auna ƙoƙarin mulkin shi ba a cikin watanni 9 kacal, ya gaya ma ƙungiyar ƙwadago. Kai ba gaji wannan bayanin ba da shugaba Tinubu ba?
Iyaka, ba magana mafi muni na raini da aka yi mana irin wannan magana da Bola Ahmed Tinubu ya gaya mana. Ka wuce wata ɗaya, ka wuce wata biyu, ka wuce wata uku, ka wuce wata huɗu, ka kana neman shekara ɗaya, ka saboda gazawa ka kasa kai dama ka gazan, wai kana ga uzuri ne za a yi maka. Saboda kuma yanzu raini ma da aka yi ma ɗan Najeriya yanzu, Ta mu zama almajirai, yanzu sai dai a ce mana milayi a raba mana abinci. Shine mafi cutan da aka yi ma ɗan Najeriya. Wai yanzu ko zama kowa mun zama almajirai, sai dai a gaya mana za a raba mana abinci. Ba tsaro, ba ruwa, ba wuta, komai a Najeriya ya lalace. Iliyasawa, dan talaka da ya rage dan tiya na gantalin, kamar da na faɗa, makarantar zai je in ka je a sace, sai ka sai da gonarka, ka sai da ne da shanunka da waye zaka je ka karɓo ɗanka. Wani irin gwamnati ne wannan? Mun gaji, ba zai iya bai sauka.
Muna to muna godiya.
Da fatan Allah ya sa ku tashi lafiya. Awal Abasa fada daga birnin Zaria, na gode.
To muna godiya ƙwarai, Awal Abasa. To a gurguje kuma lokaci ya riga ya harare mu, amma saboda muhimmancin wato wannan batu na sace 'yan makarantar nan, wanda na san duk wanda abin nan ya shafa yanzu yana cikin raɗaɗi da ƙuna da baƙin cikin da bai misaltuwa, comrade.
Wato abin bai kyau, kuma a duk alƙalman da ka bi na gwamnati gazawa ce, sabida a doka menene amfanin gwamnati? Primary and fundamental aikin gwamnati shine kawo maka tsaro ko ya kare dukiyoyinka.
Kana da tsaro, dukiya kama na tsare, ka ce nema duk inda za.
Protection of lives and property shine number one role na gwamnati, ko ma gwamnati wadda iri ce. So long as babu wannan, kawai gwamnatin ta failing. Ba a wannan ba.
Kwamarar, kafin nan da kafin mu naɗa shirin, ka ce kai ɗan APC ne. Shugaba Tinubu ya fito ya ce bai kamata a auna gwamnatin shi ba cikin watanni 9 kawai.
A'a.
Kai ya kake ganin yanayin?
Gaskiya ban yarda da maganan nan ba, tsakani da Allah. Shugaba kullum ya kamata ka zamanto responsible.
Kama Amurka za ka ga kusan cikin kwanaki 100.
A kwanaki ma sosai.
Shugaba maganin kwanaki 100 ba, a adalci kuma a ya kamata ga duk mai hankali.
A kwanaki 100 wata 3.
Shi ya sa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ka faɗi alheri ko kai shiru, saboda kalamin shugaba ɗaya zai iya hargiza komai.
To ga yanzu Yan Najeriya na ga cewa daga tallafi, subsidy has gone, an cire tallafi, yanzu ƙasa ta
kuma zai iya gera komai. Pronouncement kawai bai tsaya ya duba ba. Ni ma a matsayin dan APC na ga wani shortcoming a nan, na ga wani kuskure, na ga wata na hangi matsala.
Ga matsala.
Ina kwance a da falo na ina kallo da ya ce to ni na ɗauka kawai, ka san mu da muka karanci malamin ma'abotan ilimi, ɗaliban ilimi kuma malamai, akwai abu da muke ce anxiety. Ni na yi classifying maganan shugaban kasa na cire subsidy, pronouncement na cire subsidy a inauguration speech ɗinsa, wanda ma babu shi a rubuce, a matsayin anxiety ne.
Kawai damuwa.
Yana
Tsauri jikin Marmari ya wannan.
Marmari.
Yi magana.
Marmari kuma na dama yana son ya zama shugaban kasan. A falin alhamdu ya zama buguwa in another way, kalma ban san ingantaccen ɗan kalma ɗaya wanda kamar
Gaya da Hausa
Desperate na
desperate nation, anxiety. Ka san anxiety zai saka ka faɗi wani abu, ko matanka da a gida ko budurwan ka je wajenta kana magana kana son ta so ta zace ba ni miliyan 1, za ce ba matsala, kai kuma baka da 10,000.
To wannan ne kake gani da.
Ni na classify nasa psychologically a matsayin anxiety ne ta rikice shi, saboda da ya zo bayan ya zanna ya ga cewa fa harkan duk ya huce a wurin, amma ba yadda zai haɗe lashe a mayinsa.
Ashe da gaske ne.
Duk da cewa na yadda a cire tallafin, ni kan na yadda, saboda a ababen da ta tattaro a harkan tallafin duka, wai the more you see the less, the more you see the The less you understand.
read, less understand.
Ka gane ko?
To
Bugun zuciya ne zai kama ka.
Kana ƙara bin subsidy, kana ƙara ɓacewa kan ya abin yake.
Ka gane ko? So
Kwamarar, lokaci ya yi, ina da zamu sallama sai wani lokacin mun sake samu zama.
Tangon dai su ne a gwamnatin ne.
Alhamdulillah.
Joseph, sai mu ban kwana da.
To tango dai ku ne a gwamnati yanzu kaga za ku mana To jama'a dai a nan dai za mu tattare duk abubuwan da mun yi.
Allah dai kyauta mana, Allah kuma ya ba su izinin.
Wato kuma mun gode da goyon bayan da kuka bamu domin wannan shirin Afirka ya zo ga ƙarshe. To jama'a, a madadin ni Joseph Kunanzan da kuma abokin aiki na Yatawa, za mu ce a yi Juma'a lafiya.
Alhamdulillah.